Hudu, matanku kuna son su fiye da Allah da manzon Allah. Na biyar, kuka wayi gari ko yan uwanku kuna son su fiye da Allah da manzon Allah. Ko na shida, kuka wayi gari kuna son dukiyoyinku fiye da Allah da manzon Allah. Ko na bakwai, kuka wayi gari kuna son ainihin kasuwancinku da jarinku fiye da Allah da manzon Allah. Ko na takwas, kuka wayi gari kuna son gidajenku da mansions da kuka gina fiye da Allah da manzon Allah. Sai Allah ya ce, to ku jira har lokacin da al'amarinsa zai zuwa gare ku. Bi ma'ana, ku jira azabar Allah. Duk abu ƙwaya ɗaya da ɗan adam ya fifita akan son Allah, to lalle har yanzu zuciyarsa akwai kasawa. Imanin ɗan adam bai kai iyaka, bai tabbata ya kai iyaka sai ya waye gari son da yake yi wa Allah ya fi son da yake yi wa komai da kowa a duniya. Shi yasa Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, wata ce wa sahabbansa, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na waye gari ina soyuwa gare shi da Allah muke soyuwa fiye da komai. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ke cewa, ya Rasulullah, manzon Allah, ina son ka fiye da komai a duniya, amma ina son kaina fiye da kai. Annabi ya ce, har yanzu Umar, imanin ka bai gama cika ba. Bayan wani lokaci Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya da ya ce, manzon Allah, yanzu ina son ka fiye da kaina. Sai ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne Umar ka zama mai imani. Sai ran da muka waye gari son da muke wa Allah ya fi son da muke wa komai da komai. So don Allah da ƙi don Allah shi yake taimakawa mai ɗan adam ya bi Allah kuma ya shiga aljanna. Daga cikin ababe masu sauƙi da zai taimaka ma ni da kai mu so Allah, mu karanta Qur'ani da tafakkuri, muna jujjuya ayoyin da Allah yake magana a Qur'ani a kansu, akan irin jerin gwanon halitta da ya mana da irin jerin gwanon ni'imomin da ya mana. Wa sakhara lakum shamsa wal qamara, zuwa wa sakhara lakum al-laila wan nahar, har zuwa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk duniya babu wanda ya mana gatar da Allah ya mana, babu wanda ya mana taimakon da Allah ya mana, babu mai ƙaunar mu yadda Allah yake ƙaunar mu, babu wanda ya ɗaukaka mu kamar yadda Allah ya ɗaukaka mu, babu wanda ya mana gyaɗar dogo kamar yadda Allah ya mana, ko da iyayen da suka haife mu ba su mana abin da Allah ya mana ba. Da haka ya ce in za ku jera ni'imomin Allah ba za ku iya irga su ba. Idan za mu zauna dukkaninmu don mu irga ni'imomi na Allah, ba za mu iya karar da su ba. Yanzu akwai ni'ima ƙwaya ɗaya da in ka tsaya ka kalle ta, wataƙila ni da kai ba mu taɓa tuna ni'ima ba ce a rayuwa, amma in ka tsaya ka kalle ta kana ganin ta ƙaramar ni'ima ne, amma babba ce. Amma in ka duba adadin ni'imar da Allah yake maka a wuni ƙwaya ɗaya, ya isa mu zubar da ruwa mu sha dan farin ciki, mu ƙara biyayya zuwa ga Allah, mu ƙaunaci Allah, mu so Allah fiye da komai da komai a duniya. Wannan ni'ima ƙwaya ɗaya ita ce ni'ima ta numfashi da shekan iska. Ka kaddara yadda kake shekan iska, kake ɗaukan oxygen kake sheka, a duniya akwai mai iya baka wannan in ba Allah ba? Masana human anatomy, wato halittan jikin ɗan adam, har zuwa ga human physiology, yadda ainihin abubuwa ke gudana a jikin ɗan adam, suka ce a duk wuni ƙwaya ɗaya, awa 24, mutum lafiyayye yakan sheƙi iska, yana numfashi, ya shigar ya fitar a kullum sau 24,000. To ka irga wannan ni'ima kaɗai ta iska a duk wuni da dare Allah ya da maka sau 24,000. Allah yana mini sau 24,000, Allah yana mar sau 24,000. Wannan kawai shekan iska. To kaddara ka hana kanka wannan shekan iska na kwatankwacin sau 124, ya rayuwar za ta kasance? Sai ka ga duk wata ni'imar duniya ba ta kai wannan iskar da muke sheka wanda Allah ya ba mu ba. Duk abin da yake ni'imar duniya sai ga ya zama makaskanci idan me? In aka ce dan adam baya shekan iska, baya sha'awan komai a duniya sai dai ta yaya za a iya sheki iska. Yau idan aka ce dan adam bai shekan iska, da gagga ana kai shi asibiti intensive care unit, tunanin da za a yi, ta yaya za a yi a taimaka masa don iska ta riƙa shiga tana fita, saboda in ba ta shiga ba ta fita to babu rayuwar. To yi sau nawa ka taba zama a rayuwarka ko in zauna mu tuna mu so Allah saboda ni'ima da ya mana ta iskar oxygen kadai da muke sheka? Ka duba adadinta a cikin wuni ƙwaya ɗaya. Daga an hana ka ita na kwatankwacin sau 124, daga nan rayuwa ta yi kunci gare ka, ta yi kunci gare ni, ta yi kunci gare shi. Sai ga wannan ni'ima kawai ta oxygen, duk duniya babu wanda ya taɓa maka ni'imar da ta kai ta, banda ni'imar addinin musulunci, banda ni'ima da Allah ya maka ta lafiya gaba ɗaya, banda ni'imar gani, banda ni'ima ta ji, banda ni'ima ta shekan iskan, banda ni'ima ta bakin cin abinci, banda ni'iman al'aurar ka ta gaba ko ta baya, banda ni'iman hannu ko kafa. Wannan ni'ima kaɗai ta shekan iska da watakila ma baka taɓa tuna ni'ima ba ce. Waye taɓa ma kamar ta duniya? Ko waye mini ko waye masa, babu wanda ya taɓa yi shi.
Wannan ni'ima kawai ta shekan iskar oxygen kadai ta isa da sa mai imani ya so Allah, ta isa da sa mai hankali ya bi Allah, ta isa da sa mu fifita son Allah da ƙaunar Allah akan komai a zukatanmu. Banda wannan, dawo zuwa ga ni'ima na kariya da Allah yake maka daga shaidan, wanda ita ce mafi girman ni'ima da Allah yake wa mai imani. Ga ni'imar addinin Musulunci, ga ni'imar Qur'ani da Allah ya ba mu, ga ni'imar annabin da Allah ya turo zuwa gare mu, ni'imar abincin da kake ci, abin da kake sha, ni'imar kaya da muke sakawa, ni'imar hankali da Allah ya ba mu. Duka waɗannan ni'imomi ne. Wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Idan za mu zauna don mu irga, ba za mu yi irga su ba. Mai ya dace mu yi? Sai su sa mana son Allah da ƙaunar Allah a zukatan mu fiye da komai da komai a duniya. Son Allah, ƙaunar Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Madarijus Salikin da Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 10 suka ce son Allah ga ɗan adam musulmi da yake yi, ya ƙaunaci Allah fiye da komai, shine asasu a amalil qulub, shine kan dukkan ayyukan zuciya da muka ambata a sati da ya gabata. Duk wani aiki na zuciya kansa shine son Allah. Me dalili? Saboda idan aka ce yau mutum babu kai, zai rayu? Ba zai rayu ba. Saboda haka duk ayyukan zuciya na ikhlasi, takawa, tawakkali da makamantansu, matuƙar dan adam baya son Allah, to ba za su tabbata cikin zuciyarsa ba. To haka waɗannan duk ayyuka da ke kai ɗan adam aljanna, asalin kansu ya ce shine son Allah. Fuka-fukinsu guda biyu, na farko alkhawfu, shine tsoron azaba. Na biyun kuma shine arraja, ƙaunar rahamar Allah. Kan son Allah, fuka-fukin dama ƙaunar rahamar Allah, arraja kenan. Fuka-fukin hagu kuma tsoron azabar Allah. Haka lokacin da ɗan adam ya ce ya samu son Allah, ya zama ko mutum ne mai ƙaunar aljanna da tsira gobe kiyama, mai tsoron azaba da halaka gobe kiyama, ya ce to da ikon Allah ya samu kai, ya samu fuka-fuki saura ya tashi da zuwa ga aljanna. Baya ga wannan, gaba na biyu, sifatun yuhibbullahu ta'ala ahalaha, siffofi da Allah yake son ma'abota wannan siffofi din. Qur'ani da Allah ya saukar mana ba ya saukar mana kawai don mu karanta ne mu ji shi kaman shafa labari shuni ba. Allah ya karanta ne don masu hankali su riƙa tadabburi, suna jujjuya ayoyin da Allah yake magana a Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Allah ya ce mutane ba za su riƙa jujjuya maganar da yake musu a Qur'ani ba, ko a cikin zukatansu akwai kwaduna da aka kulle zuciyar ne? Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba za su riƙa jujjuya Qur'ani ba, inda Qur'ani ya zo daga wajen wani ne ba Allah ba, da sun samu saɓani da yawa a cikinsa. Don haka Qur'ani an saukar da shi ne don ya zama waraka wa abin da ke damun mu. Mu karanta shi, mu duba waɗanne jama'a Allah yake so mu yi koyi da ayyukansu, waɗanne jama'a ne Allah yake kin su, yake fushi da su, mu yi ƙoƙarin nisantan su. Abin da zai baka al'ajabi ya nuna mana muhimmancin Allah yana fifita zuciyarmu da ingancinta fiye da ibadun da muke yi a zahiri. Ka duba yadda Allah ya nuna cewa daga cikin siffofin masu imani a Qur'ani, duk inda Allah ya kira yana kiran sallah, amma duk Qur'ani babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul musallina. Allah duk Qur'ani babu inda ya ce yana son masu sallah. Ka duba matsayin azumi da falalarsa, amma babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbus sa'imina. Ka duba matsayin aikin hajji da matsayinsa, duk Qur'ani babu inda Allah ya kira kai tsaye ce inna Allah yuhibbul hujjaj. Haka ka duba matsayin zakka da makamantansu da falala da ke cikin ta, amma duk da haka babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul muzakkina. Haka qiyamul laili, babu inda Allah ya ce yana son waɗanda suke qiyamul laili. Ka duba duk waɗannan ayyuka na zahiri, Allah bai kira masu irin wannan ayyuka yake so ba. Duk jama'ar da Allah ya kira yana son su a Qur'ani, za ka ga babban abun da yasa Allah yake son su shine suna da ayyuka na zukata. Siffofin bayan Allah na ƙwarai na zuciya sun yi ƙoƙarin gyarawa, shi yasa Allah yake son su. Amma waɗanda suka tsaya sallah kaɗai, Allah bai bayyana cewa yana son masu sallah ba. Me dalili? Ba aibata matsayin sallah ba, sai dai sallar da zuciyar mutum ba ta da inganci ba ta da amfani. Ba aibata azumi ba, amma azumin da aka yi matuƙar zuciyar ba a gyara ta ba da amfani. Ba aibata zakka ko aikin hajji ba, amma dai duka ba su da amfani matuƙar zuciyar nan babu ayyuka na ƙwarai irin na bayan Allah da muka ambata a cikin jerin gwanan ayyukan zuciya. Dalilin wannan Allah bai ce yana son su ba. Sai duk inda Allah ya kira mutanen da yake so, za ka ga aikin da suka yi, babban aikin shine ingancin zuciyarsu.
Daga cikin mafi girman abin da ke sa zuciya ta zama mai inganci shine son Allah fiye da son komai a duniya. Yin soyayya don Allah da yin ƙiyayya don Allah. Daga cikin siffofin bayan da Allah ya ce yana so, ni da ku mu riƙa kira ɗaya bayan ɗaya kuna ƙirga su. A cikin Bakara Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Ku yi ihsani, lalle Allah yana son masu ihsani. Ihsani aikin zuciya ne. Ku yi ihsani, Allah yana son masu ihsani. Hadisi a Muslim, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana karara menene ma'anan ihsani. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Duk inda ka tsaya za ka yi ibada, a tsakiyar dare ne, a ɗaki ne mai duhu, kai kaɗai ne, azumi kake yi, a sadaka za ka yi, duk inda kake ka riƙa bautan Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah, kai ka ce kai kana ganin sa. Wannan shine mafi girman matsayin ihsani. Sai ce fa in lam takun tarahu, in ba za ka bauta Allah kamar kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, to ka gamsar da kanka duk abin da kake Allah yana ganin ka. Kaga matakin farko shine ka bauta Allah kaman kana ganin sa. Ba a kuma ce ka sawwara Allah idon ka ba, sai dai duk abin da kake ka kaddara kawai lalle kana ganin Allah. Me dalili? Saboda babu inda zaka je ka buye wa Allah. In ba za ka iya haka ba, to duk abin da zan yi a duniya, za ka yi a duniya, to mu tabbatar Allah yana ganin mu. Idan dan adam zai shiga ɗaki ya sabi Allah, duk duniya ba mai ganin sa. Allah yana ganin sa ko ba ganin sa? Iya ganin sa. To sai ka bar sabon Allah. Wannan shine ihsani. Duk abin da za ka yi a cikin jama'a da a gefe, to matsayi ɗaya da ka shine kana bautawa Allah kamar kana ganin sa. In baka ganin sa, kana da yaƙinin Allah yana ganin ka. Wannan shine ihsani. Daga cikin mafi sauƙin siffata ihsani shine duk wanda ya maka alkhairi, musulmi dan uwanka, to yi tunanin yaya za a yi ka saka mar da alkhairi da ya fi irin wanda ya maka. Idan musulmi ya maka sharri, yi tunanin yaya za a yi ka saka masa da alkhairi ba da irin sharrin da ya maka ba. To wannan shine ihsani. Zai yi dan adam ya samu ihsani bai da zuciya mai inganci? Ba zai yi ba. In mutum ya maka alkhairi, ka masa alkhairin da ya fi irin wanda ya maka. Qur'ani haka ya ja hankalinmu, ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ko sallama mutum ya maka, to kamar da mafi alkhairin wanda ya maka ko ka mayar masa. Misali, musulmi ya ce maka assalamu alaikum, in kamar ihsani sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, sai ka kara wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka kara masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi zuwa wa barakatuhu. Kaga sallamar da ya kai kana kari a kanta. Idan ya kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka masa karin ihsanin ko da murmushi ne. Shine wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. To kaddara ya maka sallama zuwa ƙarshe yayi murmushi, sai kai gaggawan mika mar hannu don yin musafa. Wannan shine ihsani. Duk alkhairi yi tunanin yaya za a yi wanda ya mun alkhairi in saka mar da alkhairin da ya fi wanda ya mini. Idan mahaifina ya mun alkhairi, yaya za a yi a rayuwa Allah ya bani ikon na mar alkhairin da ya fi wanda ya mini? Idan mahaifiyata ta mun alkhairi, shin zai yi na mata alkhairin da ya fi wanda ta mini? To ta za a yi na saka mata? Idan malami na ya mun alkhairi, ya za a yi na masa alkhairi da ya fi wanda shi ya mini? Idan ɗalibi na ya mun alkhairi, ya za a yi na saka mar da abun da ya fi wannan alkhairi? Ya zama in kai na da zuciya mai inganci da isa ne, duk wanda ya maka alkhairi ɗaya duniya, tunaninka yaya za a yi gabaninka bar duniya ka masa alkhairin da ya fi wani irin wanda shi ya maka. Wannan shine ihsani. Ihsani gaba na biyu shine idan musulmi kaddare maka sharri ko ya cutar da kai, to ihsani yaya za a yi ka masa alkhairi maimakon mai sharri. Shi yasa Qur'ani ya ce wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kaga ihsani. Sai ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa daidaituwa. Idan aka maka mai muni, to saka da mai kyau a gurbin mai muni din, sai ya zama wanda tsakaninka da shi akwai gaba ya kai matakin da zai iya kwaɓe riga don kare ka. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai kaiwa matsayin ihsani sai mai haƙuri. Haƙuri aikin menene? Aikin zuciya ne. Sai ce kuma wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai kaiwa matakin ihsani sai wanda yake mai rabo, wanda yake mai girma. Kaga mutane na farko da Allah yake sai ya ce yana son muhsinun, masu yin ihsani.
Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah, wata ran tafiya ya fito yake yi da yana tafiya, babban malami ne, sai wani mutum ya tare shi da kare. Shi mutumin da kare yake tafiya, sai ya kalli gefen gemun Ibrahim bin Adham, sai ce, "Ibrahim bin Adham, da gemunka da bindin kare na, wanne fi daraja?" Ibrahim bin Adham sai ya tsaya, ya ce, "Idan na bi Allah ya kai ni aljanna, gemu na ya fi bindin karenka daraja. Idan na saba wa Allah ya kai ni wuta, bindin karenka ya fi gemu na daraja." Dalilin wannan kalma wannan mutumin ya musulunta. Me dalili? Kaga sharri ya sai saka da alkhairi. Yana kwadanta gemunsa da bindin kare, amma sai ya ce, "Idan na bi Allah na je aljanna, gemun ya fi bindin karen nan, gemun ya je aljanna. In na saba Allah na je wuta, bindin karen ya fi gemu." Me dalili? Don Allah bai ce zai kai kare wuta ba, duk da yadda ya aibata shi a cikin Qur'ani. Amma wanda ya shiga wuta kuma da gemun su zai je wuta in ya saba wa Allah. Isa alaihi salam wa'azi wa wasu mutane, yana kammala wa'azi yana juya, suka ce, "La'anaka Allahu, Allah ya tsine maka." Sai ce, "Kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Qatalaka Allahu, Allah ya la'ance ka." Ya ce, "Allah ya kara muku imani." Aka ce, "Isa, mutane suna tsine ma annabi Isa, kana musu addu'a?" Ya ce, "Kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su sharri ne da tsiya ta yi katutu a hannunsu suke ba ni, kuma alkhairi Allah ya bani yasa nake ba su." Me dalili? Ya ce, "Ni alkhairi Allah ya bani." Na farko, jama'ar da Allah yake so, ya ce yana son mutane masu ihsani. Shine duk wanda ya maka alkhairi, kar ka sha kamar da sharri, yi ƙoƙarin tuna gabanin ka bar duniya wani alkhairi za ka da yafi wanda ya maka. Idan musulmi ya ma sharri, yaya za a yi ka masa alkhairi a gurbin wannan sharrin da ya maka? Na biyu daga cikin siffar bayan da Allah ya bayyana mana a cikin Qur'ani cewa Allah yana son su, Allah ya bayyana mana karara, bayan ya ce yana son masu ihsani, sai ya ce yana son su wanne? Na'am. Inna Allah yuhibbu tawwabina, na biyu, wa yuhibbul mutatahhirina. Duka wannan a cikin sura ɗaya a Bakara. Na biyu, Allah ya ce yana son jama'a da suke tuba. Tuba aikin menene? Aikin zuciya ne. Shi yasa manzon Allah ya ce, "Annadamu taubatun." Hadisi a cikin sahiha ya ce yin nadama akan zunubin da kai ma tuba ne. Da me ake nadama? Da zuciya ake nadama. Tuba aiki ne na zuciya. To duk mutumin da ke tuba daga zunubin da Allah ya wa Allah, Allah yana son sa. Hadisi a Muslim, Allah ya ce, annabi ya ce, "Law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin yadhnibun fayastaghfiru Allah azza wa jalla fayaghfir lahum." Yace ba dan dai kuna yin zunubi ku nemi gafara Allah ba, da Allah ya dirka ke ku ya kawo jama'ar da za su zo duniya su saba wa Allah, su nemi Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. So jama'ar da ke tuba da zuciyarsu, suke komawa zuwa ga Allah idan sun yi wa Allah zunubi, to Allah yana son su. Mu dube yadda Allah ya bayyana mana yadda yake son jama'ar da suke tuba a rayuwarsu a cikin Qur'ani. Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Bai face yana son wanda ba su yi zunubi ba, ba zai yi ba kai zunubi ba, sai ce yana son jama'ar da suke tuba. Mun san sharuɗan tuba. Na farko, ka yi da ikhlasi don Allah. Na biyu, ka ɗaura niyyar ba za ka koma zuwa ga sabon Allah ba. Na uku, ka yi nadama kan zunubin da ka yi. Na huɗu kuma, ka daina sabon Allah take daga kasan sabon Allah ne. Na biyar, ka tuba gabanin ranka ya zo gargara ko ya zo makoshi. Na shida, ka tuba gabanin rana ta fito tun da take faɗuwa ta yamma kenan. Na bakwai, akwai haƙƙin wani, ka mayar masa da haƙƙinsa. Wanda ya cika wannan guda bakwai ya cika sharuɗan tuba, to Allah yana son sa. Jama'ar da suke tuba, Allah yana son su. A koda yaushe idan zaka tuba zuwa ga Allah, kar ka duba kankantan zunubi. Manzon Allah ya ce duba girman wanda ka sabawa. Idon ka mai yiwa kawai sabon Allah ya gani ko tsireci, kada ka ce a tsireci ne kawai. A'a, duba girman Allah da babu kai ya kawo ka, ni da babu ni ya kawo ni, iyayena da babu su Allah ya kawo su. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda ka sabawa. Haka jama'ar da suke tuba, Allah yana son su. Yanzu ka kaddara kullum ka kwanta, za ka bi ayyukanka tun daga sallan asuba har zuwa kwanciya, ka duba zunuban da kai wa Allah, ka duba ya za a yi Allah ya gafarta maka, ya za a yi ka tuba. To jama'ar da ke wannan, Allah yana gafarta musu. Akwai musulmin da yau zai iya kwana 3 bai taba zama rana ɗaya ya waiwaya waɗannan kwanaki 3 da ya a baya ba, bai taba zama ya waiwaya zuwa ga awa 72 da ya duba me yi wa Allah na zunubi balle ya tuba. Ta ya zai Allah ya so shi? Ta yaya za a yi mutum ya zauna bai tuna ma ya saba Allah balle nemi Allah ya gafarta masa kuma Allah ya so shi? Ba zai yi ba. Jama'ar da Allah yake su ne jama'ar da suke tuba zuwa gare shi. Na uku, wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son mutanen da ke tsarkaka.
Tsarkaka na farko shine tsarkin zuciya. Duk tsarkin jiki, idan babu tsarkin zuciya, Allah baya son mutum. Ko da mutum a cikin kogi yake kwana yake wuni, matuƙar bai tsarkake zuciyarsa ba, Allah baya son sa. Mu duba cikin Suratul Tauba da Allah ya ba mu labarin masallacin Quba, ya ce: "La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin." Jama'ar da suke da tsananin tsarki su Allah yake so. Tsarki na farko shine taharatul qalb, tsarkin zuciya. A zuciyar mutum ya tabbatar a cikin zuciyarsa babu kafirci, babu munafurci, babu annamimanci, babu giba, babu hassada. Dukkan ciwo da ke bata zuciya, dan adam ya tabbatar ya tsarkake zuciyarsa daga wannan ciwo. To matuƙar ka tsarkake zuciyarka daga irin waɗannan cututtuka, to Allah yana son zuciyarka. Shi yasa dalilin rashin su shine tsarkin zuciya. Samo su a zuciya kuma shi ake kira najasatul qalbi, wato najasar zuciya. Duk wani siffa ƙwaya ɗaya da Allah baya so, in ta shiga zuciya, to zuciyar ta samu najasa. Shi yasa Allah ya ce: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna." Zuciyar tun tana najasa har ta kai matakin da za ta yi tsatsa. Bayan tsarkin zuciya, jama'ar da ke tsarki na zahiri Allah yana son su wajen wankan janaba, wajen yin alwala, wajen yin tsarki daga fitsari, tsarki daga bayan gari. Allah yana son mata da suke wankan istihaba, wankan nifasi. Allah yana son mata da ke wankan haida. Waɗannan dukkaninsu Allah yana so, amma da sharaɗi bayan an samu tsarkin mai zuciya. Kaga na farko Allah yana son masu ihsani, Allah ya samu a cikinsu. Na biyu, Allah yana son jama'ar da ke yawan tuba. Tuba aikin zuciya ne, Allah ya samu a cikinsu. Na uku, Allah yana son mutanen da ke tsarkake zukatansu. Tsarkake zuciya aikin zuciya ne, Allah ya samu a ciki. Sai na huɗu daga cikin bayin da Allah yake so, ya ce: "Inna Allah yuhibbul mutawakkilina", a cikin Suratu Ali Imrana. Allah yana son jama'ar da ke dogaro zuwa gare shi. At-tawakkul sifar su wane ne? Siffar zuciya ne. Wannan shine na nawa? Shine aiki na huɗu da Allah yake so. Jama'ar da ke dogaro zuwa ga Allah, to Allah yana son su. Dan adam ba zai iya dogaro ga Allah ba matuƙar zuciyarsa babu imani. Wanda ke iya dogaro ga Allah shine mutumin da ya cika imani a cikin zuciyarsa. Ibnu Usaymin rahimahullah ya ce at-tawakkul shine sidiqul itimadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a fi'l asbab. Ma'anan dogaro ga Allah shine gaskiyan tabbata ga Allah, gaskiyan togewa wajen bin Allah, wajen jawo fa'ida da tunkuɗa barna, tare da yin aikin da Allah yake so don cimma burin abin da ake nema. Don haka cikin jama'ar da Allah yake so, yana son masu tawakkali. Ba a samun tawakkali sai da zuciya mai inganci. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. Zaka masu tawakkali da zuciya sun dogara ga Allah cikin duk fa'ida da suke nema da kariya daga sharri, to suna cikin jerin gwanon bayin da Allah yake son su. Ni da ku Allah ya samu a cikin masu tawakkali zuwa gare shi. Na huɗu kenan. Sai na biyar, Allah ƙara bayyanawa a cikin Suratu Ali Imrana da cewa wallahu yuhibbu sabirina. Allah yana son mutane masu haƙuri. Haƙuri aikin menene? Aikin zuciya ne. Kaga har yanzu ba mu samu ayar da Allah ya ce inna Allah yuhibbul musallina ba. Ba mu samu ayar da Allah ya ce inna Allah yuhibbus sa'imina ba. Ba mu samu ayar da Allah ya ce wallahu yuhibbul hujjaji ba. A'a, inna Allah wallahu yuhibbul sabirin, inna Allah yuhibbul muhsinin, inna Allah yuhibbul tawabina wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Har a yanzu ayyukan zuciyar nan su ne mutanen da Allah ya ce yake so. Masu damuwa da tsarkake zuciyarsu da gyara alaka tsakaninsu da Allah, har yanzu su Allah ya gaya mana yake so. Don haka na biyar shine abin da Allah ya gaya mana cewa me? Wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son mutane masu haƙuri. Haƙuri kuma daman shine habasun nafsi ala thalathati umurin, tarbiyyantar da kai akan ababe guda uku. Na farko, tarbiyyantar da kai wajen bin Allah. Duk wahalan bin Allah, a bi Allah din.
Na biyu, tarbiyyantar da kai wajen nisantan sabon Allah. Duk daɗin sabon Allah, a nisanci sabon Allah din, kamar yadda Yusuf alaihi salam ya yi: wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasin. Har zuwa ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al jahilin. Hakuri irin na Isma'il da Ibrahim ke ce masa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allahu min as-sabirin. Kaga me ya kira? Hakuri ya kira. Duba ga tambaya ɗaya muhimmiya: da haƙurin Yusuf alaihi salam wajen jefa shi rijiya da aka yi, bayan jefa shi rijiya da sharrin da aka mar yayi sata, da zuwa da aka yi aka ce kura ta cinye shi, da shiga kurkuku da ya yi, duk waɗannan musifin da kuma ikon zina da ya samu bai yi ba, wanne fi girma? Da fadawa rijiya, da rabuwa da iyaye, da shiga halin kaka na kayi, da nisantan zina ƙwaya ɗaya da yawa, wanne fi girma a wurin Allah? Nisantan sabon Allah da yi. Me dalili? Saboda wannan jarrabawan bayi da zaɓi a kai, amma wannan zina kuma iya da iko. Na farko, zinan da aka kira shi gare shi, mace ce ta kira shi da kanta. Na biyu, zatu mansabin wa jamalin. Gaba na gaba, mijinta bai da gira. Gaba na gaba kuma, mace ne mai matsayi kuma kyakkyawa. Wa ma'a zalika sai toge. Wannan jefa shi rijiya kuma bai da zabi a kai. Da wannan Shekul Islam cikin Majmu'ul Fatawa ya ce haƙurinsa akan sabon Allah ya fi haƙurinsa kan wancan musifan da Allah ya ɗora masa. Me dalili? Don wannan iya da zabi, amma sai ya zaɓe bi Allah. Kaga yanzu haƙuri akan talauci idan Allah ya ɗora maka wajibi ne, saboda in baka yi haƙurin ba, me za ka yi? Tarela mutum zai tara ya mutu ko me. To wannan haƙurin akan talauci bai kai haƙurin da kai ba akan samun ₦10 ta sabon Allah da kake ɗauka. Ga ₦10 na haramun kace a'a. To duk haƙurin talauci da kai bai kai na kauce wannan ₦10 ba, saboda wannan haƙurin talauci dole ne, wancan kuma kana da iko ne baka yi ba. Su da haka wallahu yuhibbu sabirina, jama'ar da suke masu haƙuri wajen nisantan sabon Allah yana son su. Bayan nan, jama'ar da ke haƙuri kan abin da Allah ya kaddara musu, mai daɗi ko mara daɗi, to da ikon Allah, Allah ya ce yana son su. Don haka son kaga a yanzu Allah ya ce yana son masu haƙuri, amma har yanzu ba mu samu inda Allah ya kira kai tsaye ya ce ina son masu ƙiyamun laili ba. Me dalili? Don ƙiyamun laili matuƙar babu zuciya mai inganci bai da amfani. Sai na shida, waɗanda jama'a Allah yake so? Mun kira guda nawa ne yanzu? Guda biyar. Na shida, Allah ya kira yana son mutane masu adalci. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw arid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a fa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitina. Jama'ar da suke da adalci Allah yana son su ne na nawa? Na shida. Shi yasa Allah ya nuna adalci siffa ce ta imani. Shi yasa ya ce wal kafiruna humuz zalimuna. Babu dama ka samu adalci sai da ingancin zuciya. Duk zuciyar da ba ta da inganci ba za ta iya yin adalci ba. Don haka adalci aikin zuciya ne. Shi yasa Allah ya ce yana son masu adalci. Adalci mai sauƙi, duba tsakanin matanka guda biyu, kana adalci wajen raba musu kwanaki, wajen ba su pocket money, wajen ba su kuɗin cefane? Shin kana adalci? Akwai abun da Allah ba zai tambaye ka ba wajen kusantan su, wannan ba a wajabta maka cewa dole in ka kusanci wannan iyalin sai ka kusanci wannan ba. Amma cikin abun da kake da iko, wajibi sai ka yi adalci. Kuma cewa ba a wajabta maka ba bai kuma zama daɗe ka kaurace wajen mace ɗaya kuma ka walakantar da wata baka kusantanta ba. So da ka kwatanta tsakanin iyalai kaɗai, mutane nawa ke iya adalci? Mutanen da ba sa adalci, za ka samu wannan sallah, wani yana zakka, wani duk shekara zai aikin haji, amma idan ka je gidansa ya bar mace ɗaya kalmu allaka, yadda ka san azara ce a rataye a sama, kawai ba matar gidan ba. Shi yasa jama'ar da ke adalci Allah yana son su. Zuwa ga iyalanka, 'ya'yanka, kana adalci tsakanin su ko kana fifita 'ya'yan wannan ɗaki akan wannan 'ya'yan wannan ɗakin? Zuwa ga jama'ar da za a baka jagorance su, mutum 10 ne, mutum 100,000 ne, mutum miliyan 1 ne, mutum miliyan 4 ne, mutum miliyan 5 ne, shin kana adalci? Wannan shine ƙarƙashin distributive justice. Distributive justice shine duk jama'ar da ke ƙarƙashin ka sai ka yi adalci wajen kula da su tare da kula da damuwar kowa, ka biya mar bukatarsa. Wannan wajibi ne akan duk wani wanda yake sama da al'umma, wajibi ne adalci. Don haka jama'ar da ke adalci Allah yana son su. Mu duba irin adalci na manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi.
Haka na shida, jama'ar da suke adalci na son su. Na bakwai, jama'ar da ke koyi da Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, Allah yana son su. Nan mako ma Ali Ibrana: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Inda gaske ne kuna son Allah, manzon Allah ka ce to su bi ka. Duba irin zuciyar manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi. Babu irin azaba da bai sha ba a garin Makka, babu irin cutura da masa garin Makka, ba abin da ba a yi ba. Lokacin da ya zo garin Makka aka ce, ya ce mata nuna anni fa'ilun bikum, suka ce akun kharim wa ibn akhin karim. Sai ce idhabu fa antum tulaqa. Shine Sheikh Salman cikin littafin Ma'al Mustafa ya ce duba irin wannan zuciyar, cutar wanda aka yi manzon Allah tsawon shekara 13, amma take sai ce ya yafi. Me dalili? Saboda haka zuciyarsa take. Bin manzon Allah da aka ce mu yi ba ya ta'allaka a sallah ba ne, tare da cewa sallar na ciki. Ba ya ta'allaka a aikin haji ba ne, tare da aikin haji na ciki, don ya ce khudhu anni manasikakum. A sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma biyayya da zuciya irin ta manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, muhimmancin sa yafi dukkan waɗannan ibadu na zahiri. Yau mun fi damuwa da biyayya gare shi a sallah, da a saka sutura, da a yin zakka, da a yin aikin haji, amma zukatan musulmai da yawa ba sa kama da irin zuciyar Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. A ɓangaren isani, a ɓangaren haƙuri, a ɓangaren tawakkali zuwa ga Allah, a ɓangaren tuba zuwa ga Allah. Duba ɓangaren tuba, me ya faɗa? Yace ayyuhan nas tubu ila Allah wa astaghfiru fa inni qad atubu ila Allah wa astaghfiru fi yawmin mi'ati marra. Yace ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran zunubanku. Ni ina tuba, ina koma zuwa ga Allah, ji manzon Allah, a kowane wuni sau 100 yake tuba zuwa ya koma zuwa ga Allah. A kowane wuni yana aikata wannan sau 100 ne, sallallahu alaihi wa sallam. To duba tuban nan, yanzu haka muke yi? Sau nawa ka zauna ka tuba zuwa ga Allah ma sau uku? Ba fa kawai ya ce astaghfirullah ba fa, a'a, ya ware lokaci dan ya tuba zuwa ga Allah sau 100 yake kullum a rayuwarsa. Ya ware lokaci ya ce ya tuba zuwa ga Allah na zurban da yana yi sau 100. Duba haƙuri irin na manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Duba tawakkali irin nasa. Mu duba dawansa daga Zatu Riqa da aka daga me za a kashe shi, me aka tambaye shi? Mayyam na uka minni, ya ce Allah. Saboda me? Saboda tawakkali. Duk waɗannan su ne irin ayyuka da Allah yake so. Don haka son manzon Allah da ake so da bin manzon Allah da ake so, ya dace mu fara bin sa a zuciya, sai mu bi shi kuma a zahiri. Me dalili? Don spiritual biyayya zuwa ga Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, tafi physical biyayya. Zukatanmu mu riƙa koyi da irin zuciya irin tasa. To wannan shine abu iri na farko da ake buƙata mu yi, sallallahu alaihi wasallam. Mun kira na nawa kenan? Na'am, na bakwai. Da ikon Allah sai na takwas. Ya ce inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah yana son mutane masu takawa. Takawa ga definition ya Talibun Habib: an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Takawa aikin menene? Aikin zuciya ne. Sai Allah ya ce lalle iya son mutane masu takawa. Ka duba fa, har yanzu fa Allah bai kira ayar da ya ce yana son ba masu ciyarwa fi sabilillahi ba. Me dalili? Don ciyarwa matuƙar zuciya ba ta da inganci bai da amfani a wurin Allah. Don haka na takwas ya ce mutane masu takawa yake so. Ma'anan takawa cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah a cikin yi da bari kawai, ba wanda muke koyi da shi sai Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Don haka Allah iya son mutane masu takawa. Mu duba irin takawa ta fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi. Wa ma'a zalika Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'ir kafirina wal munafiqina. Duk da takawarsa Allah ya ce ya kai annabi, wa Allah takawa. Sahabbai Annabi ya tara su ya ce usikum bi taqwallah was sam'i wat ta'a. Don haka mutane takwas, Allah yana son mutane masu takawa. Sai siffa ta tara a Qur'ani, irin jama'ar da Allah yake so su ne jama'ar da suke da haɗin kai tsakaninsu. Me ke haɗa kai? Shine haɗuwan zuciya. Idan zuciya manufarta ba ɗaya ba ne, to kai baya haɗuwa. Amma matuƙar zuciya manufa ɗaya ne, kai zai haɗu ko ba zai haɗu ba? Kai zai haɗu. Shi yasa hatta sahabbai da suka samu rarrabuwar kai a yaƙin Uhud, sai Allah ya ce minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. Wannan shekarar rarrabuwar kai. Annabi ya ce ku zauna kan dutsen nan, ko me yake faruwa kada ku sauko.
Daga ganin sahabbai sun yi nasara, sai wasu suka sauko. Shugaban ya ce ku tsaya, annabi ya ce mu tsaya. Suka ce ana mana batnul aswad ne, bakin ciki, za mu sauka. Suna saukowa, daga nan kuma Allah ya dora makiyansu a kansu. Me dalili? Saboda zuciya ta rabu. Shi yasa da Allah ya kira haduwan zuciya, sai Allah ya ce inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana bukatan jama'ar da ke gwagwarmaya a tafarkinsa, amma suna sahu ɗaya, kai ka ce katanga ce da aka mata plasta, ba ka iya gane ina ne ƙarshen wannan blokin, ina ne farkon wannan. Me ya haɗa su? Saboda ingancin zuciya. Idan ko ba a haɗu, mai hana shine lalacewar zuciya. Amma matuƙar zuciya manufar ta ɗaya ne, to babu da zai hana ta haɗuwa. Amma matuƙar manufar ta saba, ko da an ɓoye, to kai baya iya haɗuwa. Don haka jama'a na nawa muka kira yanzu? Na tara, su ne jama'ar da Allah yake so. Sai jama'a na 10. Wannan idan mun ga dama za mu yi kira ko da a cikin hadisai na Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi. Akwai hadisi riwayar Muslim, ya kira na 10, ya kira na 11, ya kira na 12, riwayar Muslim rahmatullahi alaihi. A nan za mu samu na 10 da 11 da 12. Manzon Allah ya ce inna Allaha yuhibbul abda attaqi al-khafi annaqi. Wa fi riwayatin inna Allaha yuhibbul abda al-ghani, riwayat Tirmizi kenan rahimahullah. Bayan al-ghani sai ya ce wal khafi kuma wan naqi. Mutum na 10 Allah yana son, ya ce me kenan? Al-ghani, wanda ke da wadatar zuci. Wadatar zuci shine mutum na 10 da Allah yake so. Wadata ba wai ta ta'allaka da yawan abin da ka tara ba ne. Wadata ɗaya ne, shine wadata a zuciya. In dai ba ka da zuciya mai inganci, ko duk duniya ka ba mutum, ba za ta ishe shi ba. Musamman siffar ɗan Najeriya da aka bara. An taɓa zan ɗan Najeriya, wai gashi nan a kansa ya ɗauko giwa a matsayin nama, ga shanu, ga raƙuma duka a kansa, ga tumaki, ga awaki, iya tafiya kuma sai ya ga fara, sai tsuguna zai ɗauka. Kuma a kansa ga shanu da raƙuma, amma farar ma bai batta ba. Me dalili? Saboda rashin wadatan zuci. Amma waɗanda Allah yake so da ya kira alghani shine ghinan nafs, wadatan zuciya. In dai mutum bai da wadatan zuciya, wai yana so ya samu duniya ne, in ya same ta har ya kai matakin da zai ce ta isa, to har yau a duniya ba a samu wanda ya ce ta isa ba. Har yau a duniya ba a samu wanda ya ce ta isa ba, in dai babu wadatan zuci. Amma idan akwai wadatan zuci, dan abin da Allah ya baka bai wuce naira 30,000, 40, 50 a wata ba, sai ya biya maka buƙata fiye da wanda ke samun miliyan 50 a wata. Shi yasa manzon Allah ya ce innal ghina ghinan nafs. Lalle haƙiƙanin wadata shine wadatan zuciya. Amma wadatan zahiri, in babu wadata a zuciya, babu shi har abada. Har yau ba a samu mutumin da ya ce bai da imani, bai da kyakkyawar zuciya, ba a taɓa samu mutumin da ya ce duniya ta ishe shi ba. Duk yadda ya tara ta, ba a ce ta ishe shi ba. Duba arziki na manya-manyan mutane a duniya irin su Bill Gates, wanda ake ga ko ya zama shine the most richest mutum a duniya ko second most richest mutum a duniya, amma har a yanzu bai ce dukiyar ta ishe shi ba. Amma wanda ke da wadatan zuci, idan ya fita yau ya samu abincin da zai ci yau, zuwa dare to ya ishe shi, sai kuma na gobe. Manzon Allah yake cewa babu wa ma mala ibnu adam illa turab. Yace babu abin da ke kosan dan adam a duniya sai kasa. Amma kuɗi, riyal, dala, pound sterling, euro ba sa isan mutum. Me zai taimake su ishe shi shine zama zuciyar tasa Allah ya sa mata wadatan zuci. Idan ya samu wadatan zuci, in ya samu abincin da zai yi wata 5 yana ci, sai ya karar da shi a yau zuwa gobe. In ya ci ne yau da gobe, sauran sai ya taimaki wani. Me dalili? Wadatan zuci kenan. Manzon Allah fa ya je aikin haji, duba wadatan zuci. A gidansa ba yi da abin da za a ci na kwana 2, kwana 2 awa 48. Ga hadisi a Bukhari: ma shabi'a alu Muhammadin yaumaini mutatabi'aini hatta qudida. Ba a taba koshin kwana 2 a gidansa ba har ya bar duniya. Amma ran da ya samu arziki yana zuwa aikin haji, sai gashi maimakon ya yanka hadaya rago ɗaya, raƙumi mutum shida ko bakwai ke yankawa, amma shi kadai sai yanka hadaya raƙumi 100. Amma gidansa ba a taɓa ƙoshi kwana 2 ba, amma sai yanka raƙumi 100, sai ya raba naman fi sabilillahi wa mabukata. Me dalili? Wadatan zuci. In babu wadatan zuci, sai ya sayi rago ɗaya sai yanka, sai ajiye raƙuma 99 da kuma ɗan ƙarin burbuɗin cikon ragon da aka yanka. Amma me yasa ya sacrifice? Me yake da shi? Wadatan zuciya.
Shi yasa hakikanin tsuntsu mai wadatan zuci shine, hakikanin halitta mai wadatan zuci shine tsuntsu. Manzo Allah yake cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la rizqtum kama yarzuqu at-tayr taghdu khisaman wa taruhu bitanan. Inda za ku waye gari ku wadata zuwa ga Allah, hakikanin wadatuwa da dogaro zuwa ga Allah, da Allah ya ciyar da ku yadda yake ciyar da tsuntsu. Tsuntsu zai waye gari ya ci abinci ya koshi, ya cika ko ainihin kotonsa, ya zo ya ba wa 'ya'yansa. A duk gidan tsuntsu babu sto ɗin ajiye abinci, amma da safe na karya sai ya nemo ya ba wa 'ya'yansa. Kaga wannan shine wadatan zuciya. Da haka mutum na 10 da Allah yake so shine mutumin da yake tilasta kansa, ba wai zai bi son ransa ba. Duk ƙaramin abin da Allah ya bashi na arziki zai tilasta kansa ya wadatar da kansa cewa wannan ya ishe shi. Yau wani banɗakinsa kaɗai da yake biyan buƙata ya isa ya saya ma fege gina maka gida. A Najeriya recently an samu wanda ya gina gida ya kashe wa kowane banɗaki 40 miliyan naira. Kaga miliyan 40 banɗaki ɗaya ta kai ta gina maka gida, ta saya ma fili, ta gina gida, ta saya ma abin hawa, ta ma jari, kai ba ma jari ba, har kai ai miliyan 10 ishe ka wannan gaba ɗaya. Amma me yasa yau wani yake gidan haya kuma ya fi shi kwanciyar hankali? Wadatan zuci. Akwai wani babban mutum mai kuɗi a ƙasar nan, dan ana magana suka fi kowa kuɗi a Najeriya, iya da kuɗin, sai dai bai da kujerar mulki. Ya taɓa tafiya a Kano a babbar mota, sai ya zo ya wuce wani mutum ya kasa yalo a bakin hanya, yana bacci, har rana ta buge shi a cikin rana, bai ko farka ba, ga yalon a rana, gashi a rana, ko rumfa babu. Da ya wuce sai ya ce abokinsa, kaga masu jin daɗi a duniya kenan, wannan mai yalon sun fi kowa jin daɗi a duniya. Me dalili? Wadatan zuciya. Wani iya da arzikin, amma lissafin arzikin ya hana shi bacci a rayuwarsa. Bai da time din yin bacci saboda zai lissafin arzikin, kuma arzikin bai ishe shi ba. Kuma iya ta lissafin arzikin har ya koma zuwa ga Allah bai ci arzikin ba. Don haka a cikin hadisin na mutum na 11 da Allah yake so, sai ya ce annaqi. Mutum annaqi shine mutum da yake mai tsantseni, tacacce, wanda yake kaucewa dukkan wani abun da ke jawo fushin Allah. Shine annaqi. Duk abun da aka ce iya jawo fushin Allah, Allah bai yarda da shi ba, to yana kauce masa. Inda kunne ne, inda hannu ne, inda kafa ne, inda baki ne, inda ido ne, duk abun da zai da wannan gaban ya duba me Allah yake so, baya yarda yi abun da Allah baya so. A koda yaushe before yayi abu sai ya tuna. Bai yin wani aiki sai ya tuna me Allah ya ce akan wannan aikin. Ba zai kalli abu da idonsa ba sai ya tuna me Allah ya ce, Allah ya ce a gani ko bai ce ba. Ba zai faɗi abu da bakinsa ba, duk jumlar da zai a duniya sai ya tuna Allah yana so ai ko baya so. Imamu Shafi'i rahimahullah idan ya zo ya kwanta yana ƙirga kalmomin da ya faɗa tun daga wayewan gari har zuwa faɗuwar rana, zai gaya maka ya faɗi kalma 101 yau, ya faɗi kalma 77, hatta kalmomin bakin suna irgawa. Me dalili? Ya ce in ba ma irga to ana irga mana, ai ana irga, ba ma irga kuma mun halaka. Da haka Imamu Shafi'i rahimahullah ko kwanciya ya sai ya tuna duk kalmar da bakinsa ta faɗa, duk jimlar da bakinsa ya faɗa, duk wannan sai ya tuna daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shine annaki. Annaki shine siffar maganar da malam mai Akhdari ya gaya mana, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah cikin wannan aiki din. Shine na 11. Na 12, alkhafi. Allah yana son mutane da suke ɓoye aiki, ba sa taɓa bayyana aikin alkhairi sai ya zama ba makawa a bayyana, ko kuma a wurin da bayyanawan ya zama iya da fa'ida fiye da ɓoyewa, tare da kuma suna da yaƙinin in sun bayyana aikin ba zai ɓaci ba. Wannan shine alkhafi, ɓoye aiki aikin zuciya ne. Idan muka duba bayan Allah na ƙwarai, Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah ya shekara ɗaiɗai, shekara 10 da iyalinsa yana azumi Litinin da Alhamis, amma bata sani ba ita da kanta. Ta ce sai ya ɗauki abinci a gida, sai ya zo zaure, sai ya yayyanka abincin kamar an sai ya je waje ba da sadaka, sai ya koma gida ya mai da kwanukansa saboda ɓoye aiki. Irin su Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullah, mutum zai kwanta da iyalinsa, iya tuna ayoyin Allah ya zubar da hawaye har ya jika filo, filon ya jike jagwab. Iyalin da ke kwance a wurin ba da san yana zubar da hawayen ba. Idan ya nemi ya rinjaye shi hawayen da ke zuba, in ta yi magana sai ya ce yana tsammanin mura ke damunsa. Shine alkhafi, mutanen da suka kai makura wajen ɓoye aikin alkhairi.
Ba sa bayyana sai a wurin da ba makawa sai an bayyana. Ba sa bayyana sai suna da yaƙinin bayyana ya fi ɓoyewa alkhairi a wannan gabarin. Wasu aikin sun bayyana ba. So mutumin da ya kai makura wajen ɓoye aikin alkhairi, to Allah yana son sa. Shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutane bakwai da Allah yake inuwantarwa gobe kiyama ƙarƙashin inuwar da babu wata inuwa sai ita. Da mutumin da ya ba da sadaka ya ɓoye har aka waye gari hannun hagunsa bai san me hannun damansa ke ciyarwa ba. Don haka mutum da 11 da Allah yake so su ne mutanen da ke ɓoye aikinsu. Alkhafi. Sheikh Adduwai Shafidahullah akan wannan hadisi ɗaya san da ya rubuta littafi guda uku. Inna Allah yuhibbul abda attaqi, wata riwaya al-ghani. Mun ɗauki na al-ghani saboda mun yi magana akan attaqi. Ibn Hajar ya inganta riwayar al-ghani, Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah ya da'afa ta. Da ya ɗauka sai rubuta littafi al-aghniya, al-atqiya. Al-khafi sai rubuta al-akhfiya. Da ya ɗauki kalman annaqi sai rubuta al-anqiya. Kowane kalma ɗaya sai da ya rubuta littafi a kansa. Jama'ar da Allah yake son su, dukkaninsu ya ce aikin zuciya ne babban abin da suka tsere al'umma da shi. Zuciya suke da inganci. Me dalili? Saboda shi zuciyar ne wurin da Allah yake kallo. Duk girman jikinmu, zuciyar nan Allah yake dubawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sai na 13 da 14 da 15 da 16. Hadisi ne shi ma riwaya na ainihin Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, riwayar Abu Idris al-Khawlani da ya samu Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu. Da ya ga Mu'adh ya ba sha'awa, ya ce ina son ka don Allah, wallahi inni la uhibbuka fillah, ina son ka don Allah. Bayan sun gana mai tsawo, sai Mu'adh bin Jabal ke gaya masa wannan hadisi, ya kira siffar na 13, 14, 15, 16, cewa wajabat muhabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Duka waɗannan ayyuka ne da zuciya ke sa a yi su. Na 13 ya ce Allah ya ce soyayyata, ƙaunata ta wajaba wa mutanen da ke son juna tsakaninsu da juna don neman yaddata. Idan ina son ka don Allah, kana so na don Allah, Allah ya ce a gaya mana son da muke yi wa juna don shi yana son mu shi Allah da. Duk mutane biyu da suke son juna don Allah kaɗai, ba don wata maslahar duniya ba, Allah ne zuciya ta haɗa su don Allah, wajen son Allah, Allah ya ce to a gaya musu shi ma yana son su. Wajabat muhabbati lil mutahabbina fiyya. Ga hadisi a Muslim, idan mutane biyu suna son juna don Allah, wanda ya fi ɗan uwansa son ɗan uwansa don Allah, to shi ɗin Allah ya fi son sa. Manzo Allah ya ce idza tahabba rajulani ahabbuhuma ila Allah kana ashaddu hubban li sahibihi. Idan mutane biyu suna son juna don Allah, to wanda ya fi soyayya a cikin su, to shi Allah ya fi so. Idan son da nake maka yafi wanda kake mun don Allah, to Allah ya fi so na fiye da kai. Idan son da kake mun don Allah ya fi wanda nake maka, to Allah yana son ka fiye da ni. Wal mutajalisina fiye da jama'ar da ke zama tare, Allah ya ce dalili na. Misali yanzu me ya tara mu a wannan wuri? Allah. To idan don Allah muka zauna, mun zauna mu ji me Allah yake so ne, da mai faɗa da mai sauraro, to Allah ya ce a mana bushara yana son mu. Amma in dai ba don Allah aka zauna ba, to Allah baya son mu. In zama da iyali kake don Allah ne, to zaman da kai da ita don Allah, Allah yana son ka. In ba don Allah ba ne, to Allah baya son ka. Duk zaman da aka yi wuri ɗaya, masallaci ɗaya ne, makaranta ɗaya ne, gida ɗaya ne, anguwa ɗaya ne, in don Allah kuka zauna da juna, Allah yana son ku. In ba don Allah ba ne, Allah baya so. Duk zama da aka yi, duk wani forum da aka yi, da duk wani taro da aka yi, in don Allah aka yi, Allah yana so. In ba don Allah ba ne, Allah baya son ku. Sai na 15, wal mutazawirina fiya. Allah ya ce da mutanen da ke ziyara, mutazarina fiya, mutanen da ke ziyara don neman yadda ta, ziyara don neman yardar Allah. In ba son Allah ba, babu abin da zai sa mutum ya tashi daga wani wuri ya je wani wuri sai don Allah. Idan ziyarar da kai don Allah ne zuwa wani mutum, ka ji jinsa don Allah ne, to Allah yana son ka. In dan wata maslaha ce ta rayuwa ba Allah ba ne, to Allah baya son ziyara din. Amma duk wanda ke ziyara don Allah, to shi ma Allah yana son sa.
Ziyara ba ta yiwuwa sai gawa don Allah, sai gawa, sai ga mai ingantaccen zuciya. Wani zai yi ziyara ne don neman duniya, wani zai yi ziyara ne don kaza kaza, wani zai yi ziyara ne don batanci, wani zai yi ziyara ne don kaza. To jama'ar da Allah ke so ne da suke yin ziyara don neman yardar Allah. Me ke sa a yi ziyara don Allah? Shine ingancin zuciya. Wani mutum ya fita zai ziyarci dan uwansa a wani gari, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya tambaye shi, me yasa zaka je wajensa? Ya ce zan je ziyara wani sa ne don ina son sa. Sai annabi, sai Allah ya turo mala'ika ya gaya masa cewa son da kake masa kai ma Allah ya ce a ce kana yana son ka. Annabi ya ce yuhibbuhu Allahu azza wa jalla kama ahabbtahu, yuhibbuka Allahu azza wa jalla kama ahabbtahu. Allah yana son ka kamar yadda kake son wanda zaka ziyara don shi din. In dai don Allah ka je wajen ziyara, to Allah yana son ka. Sai na 16, jama'ar da ke yin aikin alkhairi su yi spending dukiya mai yawa don Allah, amma babu wanda ya sani. Mutanen da aikin alkhairi baya gajiyar da su, zai iya yi da dukiya, zai iya yi da jikinsa, zai iya yi da iliminsa, zai iya yi da dabararsa, kuma bai dame shi da sai ka sani ba. Damuwarsa ya yi don Allah ne. Musamman abin da ya mallaka zai kashe don Allah, babu ma wanda ya sani. Wannan shine na nawa? Na 16. Kaga Allah bai ce me, bai ce inna Allah yuhibbul munfiqina ba. Anan me ya kira? Mutabadhilin. Tabazul shine jama'ar da ba sa gajiya da yawa addini hidima da dukiyarsu, amma ba su yi dan a yabe su ba, ba sa ma so ka sani balle ka yabe su. Mun ga irin sadaka na bayin Allah da Imam Zahabi rahimahullah kawo tarihin cikin Siyar A'lamin Nubala, mutum da zai waye gari duk dare ɗaya kai sadakan buhun abinci gida 100 a gadon bayansa, amma wanda ya yi wa sadakan abincin ma bai sani ba, shi kansa wanda aka ba ba a so ya sani. Sai na 17, mutanen da Allah yake so. Hadisi ya ƙara bayyanawa cikin riwaya na Imam Bukhari rahimahullah cewa ahabbun nasu inda Allah azza wa jalla anfa'uhum. Mutanen da suka fi kowa soyuwa a wurin Allah su ne mutanen da suka fi kowa amfani a cikin society. Jama'ar da duk damuwar society a kansu take, to Allah yana son su fiye da kowa a society. Sai ka duba a kowane society, anguwa ne, gari ne, ƙasa ne, su wane ne suka fi amfanar da musulmai, su wane ne suka yi fi addini hidima? To jama'ar da suka fi kowa amfani wa musulunci sun fi kowa soyuwa a wurin Allah. Sai na 18, an tambayi manzon Allah tsira da aminci sabbata ga cikin hadisin Tirmizi, man ahabbu ibadallahi azza wa jalla ilai, su wane ne mafi soyuwan bayan Allah gare shi? Yace ahsanuhum akhlaqan, su ne da suka fi kowa kyawawan ɗabi'u. Yau ina kyawawan ɗabi'u suke tsakanin musulmai? Kyawawan ɗabi'u ba su ne irin kunya, tausayi, adalci, riƙon amana, haƙuri, kawaici, ƙarancin magana, yawan murmushi, rashin shiga abin da bai shafe ka ba. Iya daga cikin mafi kyan ɗabi'u shine kada ka shiga abin da bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Shekul Sabra yake cewa wannan shine sulisin musulunci, 1/3, kashi ɗaya cikin uku musulunci shine duk abin da bai shafe ka ba, babu Allah a cikinsa, ba harkar addini ba ne, ba ruwanka da shi. Sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake me kake aika sautu. Sai na goma sha nawa? Na 19, hadisi ne riwayar Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu. Shine mutumin da ke son Allah da sunayen Allah da siffofinsa. Ka so sunan Allah da siffar Allah kada yana sa Allah ya so ka. Ka tuna Ar-Rahman, duba irin rahamomi da ya mana. Ar-Rahim, duba irin rahamomi da ya mana. Al-Ahad, duba yadda ya kadaita. As-Samad, duba yadda yake biya mana bukatu. Lam yalid, bai aihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba. Waɗannan son su kadai na sa Allah ya so ka. Wani mutum ya waye gari kullum ya tashi sallah iyaye wa sahabbai limanci. Idan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, yana kammalawa, misali ya karanta Qul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ɗaya sai ya karanta Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A raka'a ta biyu misali ya karanta Fatiha, ya karanta Idza jaa, sai ya kara Qul huwa. Kaddar raka'ar farko ya karanta Sabbi, in ya kammala bayan Fatiha sai ya kara Qul huwa. Raka'a ta biyu yayi Fatiha, misali ya Suratul Gashiya, sai ya kara Qul huwa. Sai ya kawo karar sojan manzon Allah, shi kullum kowace raka'a in yayi Fatiha yayi sura sai yayi Qul huwa. Sai ya kawo manzon Allah karar sa, manzon Allah ya ce a kira shi, sai aka kira shi.
Manzon Allah ya ce, me yasa kake yi? Ya ce, abin da yasa nake yi shine na ga cikin surar an kira Allahu Al-Ahad As-Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Naga sunayen Allah ne manya manya da siffofinsa, shi yasa sai in ke son surar, ina son surar saboda abin da ta kunsa. Sai manzon Allah yake cewa a gaya maka Allah yana son ka kamar yadda kake son surar. A wata riwaya annabi ya ce ku ce hubbuha adkhalahu Allahu aljanna, son surar ya shigar da shi aljanna, a bashi labari shi dan aljanna ne saboda ya so kul huwallahu ahad. Kawai ka waye gari ka zauna ka riƙa bin sunayen Allah, kana ga sunayensa al-Aziz, al-Ghafur, al-Jabbar, al-Mutakabbir, ka bi su a nutse kana bin ma'anar kowanne, to son wannan kadai zai iya kai mutum aljanna. Yau rashin sanin hakikanin ma'anan sunayen Allah ya sa ba a ba wa Allah irin haƙƙin da ya dace. Ma qadarullah haqqa qadrihi. Manzon Allah ya tsaya ya ce sammai bakwai da ƙasai bakwai, gobe kiyama haka Allah yake riƙe su a hannunsa. Annabi sai haka da hannunsa ya rufe sai ya buɗe, ya qadiduhuma wa yabsutuhuma, ya ce sammai ƙasa bakwai da ƙasai bakwai haka Allah yake riƙe su. Yace anal jabbar ainal jabbarun, anal mutakabbir ainal mutakabbiruna. Duk fa sammai bakwai da ƙasai bakwai haka yake damƙe su, yadda kake danƙe watakila kwabo ɗaya a hannunka ko ƙasa da haka ko ma sama da haka zan ce. To waɗannan su ne irin siffofin bayan da Allah yake so. Jama'a, abun al'ajabi, duk Qur'ani in ka bi ka duba matsayin sallah da aka wajafta mana, awwalu ma yuhasabu abdu yawmal qiyama as-sala, babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul musallina. Me dalili? Saboda in zuciya ba ta da inganci, sallah ba ta da amfani. Babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul abidina, masu ibada. Duk yawan ibada idan zuciya ba ta da inganci, Allah baya son ibadar. Babu inda Allah ya ce inna Allah yuhibbu sa'imina, don duk yawan azumi in zuciya ba ta da inganci, wannan ba su da amfani. Waɗannan su ne siffofin bayin da Allah yake so. Ni da ku Allah ya samu a cikin waɗannan bayi da dan adam wajibi ne abin da Umar bin Al-Khattab ke faɗa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi gabanin a muku. Kullum a rayuwarka ka bi waɗannan siffofi, wanne ne ka cika, wanne ne baka cika ba. Wanda ka cika sosai ka roki Allah ya tabbatar da kai a kai, wanda baka cika ba roki Allah ya baka ikon cikawa. Rayuwar nan mu yi ta wa kanmu hisabi duk awa 24, ka bi ayyukanka daga farko har ƙarshe ka ga me kai, musamman waɗannan ayyuka, saboda kasratu sala, kasratu zaka, kasratu sawm ba su suke da amfani ba, ingancin zuciya shine na farko. Maganar da Imamu Zahabi rahimahullah yake, ya ce a duk cikin sahabbai wa yafi falala? Sahabban manzon Allah da ya rayu da su waje ɗaya, wa yafi falala? Abubakar Siddiq. Ya ce Abubakar Siddiq, idan ka bi duk ayyukan alkhairi na zahiri, sahabbai akwai wanda sun fi shi. Yawan ciyarwa fi sabilillah, ya ce Uthman bin Affan ya fi shi, Abdurrahman bin Auf ya fi shi. Yawan sallah da ibada a cikin sahabbai da yawa sun fi shi, irin su Abu Darda sun fi shi yawan ibada, irin su Salman al-Farisi sun fi shi, su Abdullahi ibn Amr ibn al-As sun fi shi. Yawan ƙoƙari da jajirce a filin gwagwarmaya, su Khalid bin Walid sun fi shi, su Hanzala bin Abi Amir sun fi shi, su Julaibib bin Muqayyad tarihin sa nan sun fi shi. Yawan zama a karanta Qur'ani, a san Qur'ani, su Ibn Mas'ud sun fi shi, su Hudhaifa ibn al-Yaman sun fi shi, su Mu'adh bin Jabal sun fi shi. Yawan sanin sunna, su Abu Huraira sun fi shi, su Aisha yarsa ta fi shi. To shi da me fi kowa? Imamu Zahabi ya ce da abu ɗaya fi su ne, ya fi su da zuciya, shi yasa a wurin Allah duk sai fi su. Amma duk aikin zahiri babu wani aikin da ba za ka samu sahabbai uku, huɗu, biyar sun fi shi ba. Amma ta yaya aka yi duk ya fi su falala? Har annabi ya ce in akwai annabi bayan sa Abubakar Siddiq ne. Ya ce dalili ɗaya ne, shine zuciyarsa ta fi tasu inganci. Amma duk wani aikin zahiri a duniya babu aikin da sahabbai ba su fi shi ba a cikinsa. Duk wani aiki yau zai wahala ga an ce ga hadisi rawahu Abubakar Siddiq. Iya da wahala a zo tafsirin Qur'ani ya ce Abubakar Siddiq ya ce ƙarƙashin aya kaza, sai an kira Ibnu Abbas sau 10 ko sau 100. Yana da wahala ga an ce an je filin gwagwarmaya Abubakar Siddiq yayi kaza. Gabanin a ciyarwan sau ɗaya sai an kira na Ibnu Auf 10, Uthman bin Affan 10, amma duk sabon nan ya fi su. Yace abu ɗaya ne, zuciyar. Shi yasa lokacin da ya aikin alkhairi dan takaitacce na yanta Bilal, munafukai suka ce ba don Allah yayi ba, sai Allah ya turo ansa. Yace sai ya ce me? Sai jannabu hal atika. Kaga da tashi yabansa bai ce sai jannabu ha al munfiq ba, sai ya ce atika ta kawa ce. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yana mai tsarkake zuciyarsa.
Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, sai ce illa ibtigha'a wajhi al'ala wala sawfa yarda. Kaga ar-ridha ma aikin zuciya ne, al'atika aikin zuciya ne, yu'ti malahu yatazakka aikin zuciya ne, har zuwa ƙarshe wala sawfa yarda, ar-ridha ma aikin zuciya ne. Yace to abu ɗaya Abubakar Siddiq ya tsere wa sahabbai da zuciya, ya fi su gyara zuciya a wurin Allah, duk sai ya fi su. Su kuma sai suka tsere masa da ayyukan zahiri. Da aka auna sai ya zama aikin zuciyan ya fi kowanne matsayi a wurin Allah, tare kuma da cewa fa zukatan nasu masu inganci ne, amma shi dai ya tsere musu. Gaba na uku, alamatu muhabbatillahi ta'ala lil muslim, alamar musulmin da Allah yake so. Akwai wasu irin siffofi da malamai suka faɗa, idan musulmi ya dan mallake su to alamar Allah yana son sa ne. Dole ka sani, ka duba shin Allah yana son ko baya so. Akwai alamar siffan bayin da Allah yake so. Na farko daga cikin siffar bayin da Allah yake so shine mutum ya samu ta ainihin tarbiyya alhasana, tatwirul hasan, wato ya tashi ya zama iya da wani tarihi da yake da wasu abubuwa abun sha'awa, ko a ce an shaide shi tun daga yarintansa yaro ne mai nutsuwa, a'a yaro ne mai ƙarancin magana, a'a yaro ne mai kamun kai. Wannan ga wanda yake yarinta kenan. Amma wani zai iya samun shirya a sama. Me dalili? Malamai suka ce saboda Allah ce me? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Qurrata a'yunin tun daga yarinta har zuwa su zama kuma jagorori a cikin al'umma. Bahaushe ya ce wai juma'a mai albarka tun daga Laraba ake ganewa ko tun daga Asabar ake hangota. Wannan shine maganar. Akwai jama'ar da daga kaga tashi ku za ka yi tsammanin alkhairi a cikin rayuwarsa gaba, in shaidan bai nasara a kansu ba. Allah ya kare mu duka daga sharrin shaidan. Na biyu daga cikin bayin da Allah yake so siffarsu shine kathratul iftila, jama'ar da Allah yake yawan jarraba su a rayuwa da musifu kala kala, to siffa ne na bayin da Allah yake so. Hadisi a cikin sunan na Imamu Abu Dawud da sunan na Imamu Tirmidhi rahimahullah, manzon Allah ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum wa innal mar'a yubtala ala qadri dinihi wa la yazalu al bala'u bil mu'min hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Mu ji maganin da ƙarfi. Annabi ya ce idan Allah yana son mutane yakan jarrabe su, jarrabawa, bala'i, musifa, fitina ba sa karewa da mai imani. Manzon Allah ya ce har ya gamu da Allah bai da zunubi. A wata riwaya na hadisin Tirmidhi manzon Allah ke cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu as-sukhutu. Yace idan Allah yana son mutane yakan jarrabe su da musifu kala kala. Wanda ya yadda da jarrabawan da Allah ya masa, to Allah ya yadda da shi. Wanda ya fushi da jarrabawan da Allah ya masa, to shi ma Allah ya yi fushi da shi. So da haka alamar jama'an da Allah yake so shine kasratul iftila, yawan fitina da musifu a rayuwarsu. Siffa na uku na jama'ar da Allah yake so su ne waɗanda suke zuwa mai alkhitimam bi husnil khatima, wato kammala rayuwarsu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma idan sun bar duniya, siffa na jama'ar da Allah yake so. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud rahmatullah alaihima. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa inna Allah idza ahabba abdan assalahu assalahu. Idan Allah yana son bawa yakan assala rayuwarsa. Qalu wa ma assaluhu? Suka ce menene assala rayuwarsa? Manzon Allah ya ce yuwaffiquhu Allahu azza wa jalla amalan hasana menene baina yadai ajalihi. Shine mutumin sai Allah ya masa baiwa da yin wasu ayyuka na ƙwarai daf da barin duniyansa. Yanzu yana gama aikin ƙwarai sai ya rasu, ko yana cikin biyayya zuwa ga Allah sai ya rasu. Allah ya gafarta wa dan uwa Malam Ja'far Mahmud Adam. Jiya ya cika shekara 2 daidai a ƙasa. Jiya da muke magana in kabi Allah ya ɗauki rayuwarsa on 13 yaushe? April. Yau nawa? 14. A'a, April ne, April ne, ba March ba ne. 13 April ne. Yau da muke magana shine shekararsa 2 da kwana 1 a ƙasa. Ko da ya yi wa Allah kuskure, irin kyakkyawan ƙarshe da Allah ya bashi ya dace mu mar kyakkyawan zato. Ba ma nan kaɗai ba, wanda ke kin Malam Ja'afar, Allah ya gafarta masa, ran da Allah ya ɗauki rayuwarsa, in kana bin jarida ko gidajen rediyo za ka ga mutum na yabonsa kuma abokin gabansa ne. Allah ya maka kyakkyawan ƙarshen da abokin gabanka dole sai ya yabe ka.
Ka rasu ranar Juma'a, alamar husnul khatima ne. Kana sallah, alamar husnul khatima ne. Kana jagoranci, waje Allah lil muttaqina imama, alamar husnul khatima ne. Kana sujada, aqrabu ma yakunu al abdu ila rabbihi wa huwa sajidun, mafi kusancin da zaka samu da Allah kenan. Kuma ka zo kai kalmar shahada, kuma wani ne ya kashe ka, duk wanda ya kashe wani, manzon Allah ya ce duk zunubansa ya ɗebe. Duk zunubanka wanda ya kashe ka ya ɗebe. Akalla ko waɗannan kyakkyawan ƙarshe guda bakwai ba su isa ba. To ɗauki irin su Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, shi ba wanda ya kashe shi, kawai goshi yasa a ƙasa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kawai yana sallah ya ɗauki rayuwarsa. Ga wanda ya rasu yana aikin haji, manzon Allah yake cewa me? La tughassiluhu wa la tuhannituhu fa innahu yub'ath yawm al-qiyamah mulabbiyan. Ya rasu yana labbaik Allahumma labbaik. Manzon Allah ce kada ku sa shi alkafani, kada ku sa masa turare, kada ku masa wanka. Zai tashi gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Shine abin da yake faɗa a filin kiyama. A lokacin da wani kuma ya a filin ƙwallo na ego, haka zai tashi a filin kiyama. Dan yubu asu kullu abdin alama mata alaihi. Duk wani mutum abun da ya mutu akai akai Allah yake tada shi. Na huɗu daga cikin siffar bayan da Allah yake so, su ne Allah yakan sa ƙaunar bayan Allah a zukatansu. Imamul Bukhari rahimahullah da tashi magana akai ya ce in za su yi magana sai ga jama'a na jin maganar su. Idan littafi suka rubuta, Allah yana bashi karbuwa. Idan kaset suka yi, Allah yana sa yana watsuwa. Duba kasusuwan dan uwa Malam Abdulrazak ya haifar, yadda suke watsuwa kamar masara haka ake sayan su. Idan suka yi program ana saya, idan sun yi magana tana tasiri, idan sun rubuta littafi ana buƙata. Ya ce to siffar bayan da Allah ke so kenan alkabul. Misali, duba Muwatta ta Imamu Malik rahimahullah, an yi sama da Muwatta 100. Yau idan na ce ka ƙirga guda 10 baka san su ba, ƙwaya ɗaya ta saura. Shine alkabul. Wani zai rubuta littafi ko kyautai bayar ba a buƙata. Wani zai iya zama ya sifa da sala ko kyautai bayar baka buƙata. Wani kuma zai yi da kuɗi zaka je ka saya saboda kana son me ya faɗa. To shine Allah yana sa ƙaunar bayin Allah na kware a zuciyarsu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah ya ce inna Allah idza ahabba abdan da Jibril faqala inni uhibbu fulan. Idan Allah yana son ba sai kira Jibril sai ya ce ina son wani. Idan ya gaya Jibril, sai Jibril shi ma ya so shi. Bayan Jibril ya so shi, me zai faru a gaba? Ya ce sai kuma ya gaya wa ya yi shele ya ce Allah yana son wani. Shelan sai bayan Allah na ƙwarai su so shi. Bayan Allah na me? Na ƙwarai sai su kaunace shi. Ba a cewa dukkan mutanen duniya, wannan ba zai yi ba. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta. Kuma al yahudu wa nasara ce Allah ya walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. In dai kaga al yahudu wa nasara sun soka, Allah ya ce to hanyar su ka bi, amma in dai ka bi hanyar Allah to ba sa son ka. Suna su ne siffofin bayan da Allah yake so. Sai gaba na huɗu, menene alamomin siffofin kuma mutanen da ke son Allah? Shine alamatu muhabbatul muslim li rabbihi, alamar musulmi iya son Allahnsa. Menene siffar da zai bayyana ya zama ni ina son Allah har in samu kaina cikin waɗancan siffofin bayan na ihsani, na taqawa, na haƙuri waɗanda Allah yake so, masu son sunna da makamantansu? Akwai siffofin kuma bayin da suke son Allah. Menene siffofin bayin da ke son Allah? Malamai suka ce shine idan bayan zukatan sun inganta, bayan sun cika aikin wajibi, suna ƙoƙari akan aikin da ba na wajibi ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, har zuwa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alai. Sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru bihi, har zuwa ƙarshen hadisin. Muhallu shahid, bayan komai na wajibi ya cika, a same ka da ƙoƙari wajen abin da ba wajibi ba. Za ka dage da yin azumin nafila. Me hikimar yin azumin nafila? Yana karya sha'awa, yana sa Allah ya so ka, don zai karya sha'awa a zuciyarka. Duk sha'awa, sha'awa ba na halal na iyalinka, zai wahala mutum ya kai azumi bai ci abinci bai ce zai yi buɗe baki da kwanciya da iyali. Ka raba jin wanda ya wannan? Me yasa ba a samu wanda ya ba? Dalili shine wannan azumin ya karya hatta sha'awan halal da ke jikinsa, balle sha'awan haramun. Don haka wannan siffa ne, tsayawa bayan an cika farilla duk abu na nafila, musamman ababen da ke gyara alaka tsakanin mutum da Allah. Ka tashi a cikin duhu kana ibada, kuma kana roƙon Allah ya karɓi ibadan ba don halinka ba.
Don iya daga cikin sifofin masu yin abu don Allah da ikhlasi shine na farko daga cikin ayyukansu shine yadda suke da nishadi a cikin jama'a in suna ibada, haka idan suke yi su kadai duk duniya ba mai ganin su, haka suke da nishadi. Yadda zai zo yana tahajjud a cikin jama'a awa 4, idan ya shiga ɗakinsa shi kadai kullu zai iya awa 4. Amma lokacin da zaka zo masallaci kai awa 4 cikin jama'a, kai kadai a gida baka yi awa 2, to kuma sai ka duba ikhlasin ka. Me dalili? In dai Allah ne, to yadda yake ganin ka a cikin jama'a haka yake ganin ka a gefe. Kuma alamar masu ikhlasi a aikin da ya halatta a ɓoye sun fi ɓoyewa fiye da bayyanawa. A duk aikin nafila in dai ya halatta a ɓoye ko a bayyana, to ɓoyewan suke buƙata, ba sa bukatan bayyanawa sai a wurin da ba makawa. Wannan siffa ne na me? Na musulmi da alamar yake son Allah. Alama ne da ya bayyana yana me? Yana son Allah. Na biyu daga cikin siffar musulmin da ke son Allah, malamai suka ce shine samun alƙudwa alhasana. Ya zama mentors ɗinsa, gwanayensa da yake koyi da su, su ne jama'ar da Allah ya yarda da su. In an kira sunan Annabi kana sallamawa, Abubakar Siddiq, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, sai ka riƙa jin su ne kake ɗauka role model da kake koyi da su a rayuwarka. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Siffa na uku, alamar mutanen da suke son Allah su ne masu haƙuri a wajen bin Allah. Shi yasa da Allah ya magana kan Ayyuba sai ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Kalmar awwab su ne mutanen da ke da tsananin ƙauna, tsananin biyayya da ƙauna. Allah ya ce saboda iya da haƙuri, ni'mal abdu, kai madalla da wannan bawa, awwabun, mai karkata zuwa ga Allah da tsananin ƙauna. Na huɗu, alamar mutanen da ke son Allah shine jama'ar da suka waye gari duk abu na duniya ba shi suke samun nishadi a ciki ba, sai bin Allah ne suke samun nishadi. Idan ya tsaya yana kallon dirama ba ta ba shi nishadi, amma daga ya tsaya yana kallon karatun Qur'ani a masjid ana nuna ayoyi sai ya riƙa samun nishadi. Idan ya tsaya yana kallon tawaga ta kawai hayaniya da rudani a gari suna wucewa ba ta ba sha'awa, amma idan ya ga mabiya Allah sun fito a wa'azi kawai dan ɗaukar kalmar Allah sai su ba sha'awa. To lokacin da ya zama nishaɗin ka yana samuwa ne a cikin biyayya zuwa ga Allah, a cikin son Allah da bin Allah, a nan kake samun nishaɗi. A sabon Allah a nan kasala take gare ka, to siffar kana son Allah ne insha Allah. Me dalili? Malamai suka hujja da hadisin Tirmizi da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa, ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce qurratu ainin yafi hubbin. Shi yasa son mace na aure da son turare ya ce ina son su, amma yin biyayya zuwa ga Allah ya ce nan yafi ƙarfin hubbu, qurratu ainin ne. Yace idan yana so ya samu lazza, ya ji daɗi, ya more, to shine ya tashi a tsakiyar dare bauta wa Allah. Lokacin da kake samun nishaɗi in kana bin Allah, to ka gode wa Allah, alamar kana son Allah ne. Don wanda bai son Allah, ko sallah ya tashi ko bai ya zai wa Allah, to hamma yake yi. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Amma ina suke samun nishadi? Muzazzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha illa. Anan suke samun nishadi. In dai yawo da labari ne to iya da nishadi. In ya tashi sallah kuma to hamma yake sai bacci. In ya gama sallah ya zo temple ya zauna, to na akwai nishadi. Daga an yi sallah kuma sai riƙa yana jin hamma. To lokacin da kake samun nishadi a cikin bin Allah, to siffar insha Allah kana son Allah. Da irin waɗannan malamai suka ce mutum zai aure yana son Allah ko baya so. Allah ya sa mu cikin bayin da suke son Allah kuma Allah ɗin yake son su. Na biyar, al-asbab al-jaliya lil khawf wal khatima, abubuwan da ke jawo mana al khawf, tsoron Allah a zuciya. Waɗanne irin abubuwa ne ke jawo mana tsoron Allah? Na farko malamai suka ce qira'atul Qur'an, karanta Qur'ani ma'a tadabbur wa tafakkur, tare da tadabburi, jujjuya saƙon ayoyin, da tafakkuri da kuma duba abubuwan da Allah ya halitta yake ba mu labari a Qur'ani. Wannan shine na farko abun da ke mana baiwa da samun son Allah. In dai muna so mu so Allah, mu samu almuhabba a zuciya, to mu yi riko da karatun Qur'ani. Me dalili? Qur'ani maganar Allah ne, inji Ibnu Qayyim rahimahullah. In kana son Allah, to yawan karanta maganar Allah da yawan son jin maganar Allah, dole ka so ta. Yau za ka ga wani ya sa kaset din mawaki a cikin kaset mota. Me yasa ya sa? Son sai sa saka. In ya tashi zai ji Shata ko Dan Maraya.
Me yasa? Kauna ce. In ka ɗauko wani maki ba sai ce a bana son wani, sai yar. Yau zaka motar malam wani kowa alhaji wani, sai kasa din mai wa'azi shek wani a wani wani. Me dalili? Kauna ta saka. To tun da Allah muke ƙauna, to ya dace mu yi tamassuki da karanta maganganunsa, tare kuma da son sauraron maganarsa fiye da maganar kowa a duniya, tare kuma da jujjuya maganganunsa. Yadda za ka zauna kana analysis a waƙa in an yi, to ya dace ka zauna a Qur'ani kana yin maganganun Allah fiye da komai a duniya. Akwai ayoyin da in ka karanta a Qur'ani, duk yadda kake sai sun kara maka imani. Duba babin tafakkuri, duba cikin Suratu Ibrahim irin ni'imomin da Allah ya mana jerin gwanansu. Ka je ka nutsu ka karanta Suratu Ibrahim, sai ka ga ka samu wani nutsuwa na ni'imomin da Allah ya maka a rayuwa, dole ka bi shi. Idan kana cikin jarrabawa ko wani abu, je karanta Suratu Yusuf a Qur'ani, kaga irin yadda Allah ya jarrabe bawansa da yake so, Yusuf alaihi salam, sai ga jarrabawan da Allah ya maka bai ma kashi 1 cikin 100 ba, sai ka ji son Allah ya karu a zuciyarka. Idan kana cikin hali na gwagwarmaya, to duba cikin karanta irin cikin Suratu Ali Imrana, duba cikin Suratul Anfal, duba cikin Suratul Tauba da Allah ya magana akai, sai ga Allah ya bayyana bayansa a ciki. Idan kana samun kasuwa na zuciya, zuciyar kamar tana bushewa, je karanta Suratul Mu'minuna an sai ka karanta Suratul Mu'minuna a cikin nutsuwa, ka je da zuciyar za ta zama. Kana so ka tuna kiyama, duba irin sunan kiyama, karanta Suratul Hud, karanta idza shamsu kuwirat, idza sama'u fatarat. Su ne manzo Allah ya ce shayyabadni hudun wa akhawatuha. Karanta surar da ke magana akan kiyama kadai manzo Allah yayi, hadisin Sheikh Muhammad Nasir ya ce sahihi ne. Da ya gama karanta su a Qur'ani, yana kammala sai ga furfura a jikinsa saboda tsoron Allah da ya faru. Kawai ya ce, aka ce me ya faru annabi furfura? Yace Suratu Hud ne da yan wanda suka sani furfura, na karanta su na ji labarin kiyama sai na yi furfura. To na farko mai riko da Qur'ani. Na biyu, da ikon Allah, duk abin da Allah ya aibata masu yi to mu nisance shi. Duk abin da Allah ya aibata masu yin sa to mu nisance shi. Me dalili? Don Allah ya ce man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Duk wanda ke son gamuwa da Allah, to Allah yana son gamuwa da shi. Wa ke son gamuwa da Allah? Shine mutumin da ya kama hanyar Allah. Amma wanda bai son gamuwa da Allah, to Allah bai son gamuwa da shi. Wane ne bai son gamuwa da Allah? Shine wanda ya kama hanyar da Allah ya fushi da ita. Na uku, akwai addu'a. Yana daga cikin abubuwan da zai sa da ikon Allah mu so Allah, Allah ya so mu. Shi yasa za ka ga manzon Allah daga cikin addu'o'insa akwai roƙon Allah, Allah ya so shi, musamman sifofin bayin da Allah yake so za ga yana roƙo. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa. Kaga me ya ce? Inna Allah yuhibbul muttaqina wal afafa wal ghina. Ga hadisin inna Allah yuhibbul abd al-ghani. Inna Allah yuhibbul muttaqina, ya ce Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Zuciyar ita ce mutum gaba ɗaya. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yana addu'a da ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yin addu'o'i da annabi yake roƙon Allah da su. Na huɗu, takaita magana. Duk mutumin da ke so Allah ya so shi, sai ya zama mai ƙarancin magana a rayuwa. Ya zama shiru ɗinmu ya fi yawan maganar mu. Duk maganar da faɗanta da yin shiru duk ɗaya ne, to ka hakura shi fi alkhairi, in ji Imamun Nawawi rahimahullah. Ya ce malaman az-zuhud war raqa'iq suka ce duk maganar da yinta da barinta duk ɗaya ne, to ka batta. Duk maganar da yinta wajibi ne ka yi, maganar da kuma Allah bai so to kar ka da ka yi ta. Wanda ma yinta da barinta duk ɗaya ne, to ka batta shi fi alkhairi. Me dalili? Yake saboda yin magana na sa Allah ya fushi da mutane. Duba hadisi, inna rajula la yatakallamu bil kalima ma yulqi laha bal tahwi bihi fi an-nar abada ma bayna al-mashriq wal maghrib. Mutum zai faɗi kalma da bakinsa, bai ma bata muhimmanci ba, manzon Allah ce za ta gangara da shi wutar jahannama, gangara wanda ya fi mafita rana zuwa mafaɗanta nisa. Na biyar, mu zo masu yin ayyukan alkhairi da kuma ɓoye aikin alkhairi, ba ma bayyana sai inda ya zama dole. Duk inda muke mu tabbatar muna yin ayyukan alkhairi da ayyukan da tole ba a ma bayyana sai bayyana zama dole. Don addinin Musulunci addinin aiki ne. In zuciya ta yi kyau, to aiki na alkhairi zai karu.
Idan zuciya ta lalace, aikin alkhairi na raguwa. Kuma ayyuka da biyayya zuwa ga Allah da ɓoye su yana ƙara imani. Al-imani yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'asiya. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ko kuma wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. Ko wa amma man a'ta wastaghna, wa amma man a'ta wastaghna wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Amma wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. Waɗannan su ne irin ayyuka da za mu riƙe insha Allah ta'ala. Allah ya so mu, Allah ya sa mu cikin bayin da yake so. Bayin da Allah yake so suke son sa, ina ne makomarsu? Na'am, aljanna ita ce makomarsu. Dalili akan wannan, wanda ya ce yana son kulhuwa, annabi ya ce Allah ya ce yana son sa, kuma bayan nan hubbuha adkhalaka Allahu aljannata bihi, son da kake kulhuwa ya kai ka aljanna. Duk mutumin da Allah ya so shi, makomarsa ina ne? Aljanna ne. Don yaddar Allah ke sa Allah ya mai son Allah ke sa Allah yadda da kai in yana son ka. Duk wanda Allah yake so, to Allah yadda da shi. Son da yake wa sahabbai yasa ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladina tabauhum bi isanin radiyallahu anhum wa radu an. Sun yadda da Allah, Allah yadda da su. Me ya kawo musu yadda da Allah? Ya yadda da su, sun so Allah kuma Allah ya so su. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin bayin da yake so, Allah ya sa mu cikin bayin da ke son sa, Allah ya sa mu cikin bayin da yake so, Allah ya sa mu cikin bayin da yake son su, Allah ya sa mu cikin bayin da suke son sa, kuma Allah ya sa mu cikin bayin da yake son su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karkashin soyayya don Allah, in ka ce wani ina son ka don Allah, sai ce me? Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani lahu. Kai ka ce kana son su don Allah, sai ya roƙa maka Allah, Allah da kake sa don shi ina roƙon ya so ka. Me target daman? Ana soyayya don Allah ya so mutane ne. Don haka baka ba da amsa cewa Allah da kake so na don shi ina roƙon ya sa ni ma in so ka ba, amma sai ka ce Allah da kake so don shi ina roƙon ya so ka. Don babban abu shine soyayya a wurin Allah. Allah ya so mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala.
Ana ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi duniya, ya yi lahira ne saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana so ya san cewa shin wannan maganan yana da muhalli a musulunci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin maganganu da ake faɗa, ake hakaitowa, ana hakaito wannan akan hadisi ne. Sai dai malaman hadisi da suka yi ta haƙiƙi irin su Sheikh Ahmad Shakir, su Sheikh Muhammad Nasir Raimala, suka ce hadisi ne maudu'i. Hadisi maudu'i shine wanda manzon Allah bai faɗa ba, aka masa ƙarya. Wannan shine abin da ya tabbata. So da haka ka'ida hadisi ne da manzon Allah bai faɗe shi ba, ƙarya aka mar, kamar da malaman hadisi suka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambayansa mai na biyu.
Tare kuma da cewa ba ma inkari, duk duniya babu wanda Allah ya ce yake so kamar manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda Allah ya ce yana so kamar sa. Wannan babu inkari. Shine shugaban yan adam gaba ɗaya, shine shugaban manzanni gaba ɗaya, shine jagoran ulul azmi minar rusul, shine mai shafa'a al-kubra, shine mai shafa'a as-Sughra. Duk wannan nasa ne. Wa ma zalika sai mu tsaye da shi iya inda Allah ya tsaye da shi, babu wuce gona da iri. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan tambayarsa ta biyu shine yake cewa idan aka bisna mutum a kabari, wani lokaci a kaifafa kabari, wani kuma ba a kaifafawa, shine yake so ya sani a biso wanne ne yafi, wanda aka kaifafa ko wanda ba a kaifafa ba?
Kaifafawa ya kenan?
Shine irin wanda ake masa tsiri kaman a tara shakan nan ɗin nan da wanda ake yin shi flat haka.
Assalamu alaikum. Kabari kala biyu ne, akwai shakku, akwai lahadu. Tun daga tona shakku shine wanda ake yin sa kaman ciki da falo, an tona da faɗi sai a ƙara yin wani a cikinsa, wanda shi aka fi a garuruwanmu. Lahadu kuma za a tona, in ya shiga sai a duba ɓangaren dama, sai a yi ta gaftan ƙarƙashin, wanda in an sa mutum za a tura shi gaba ne a ciki. Irinsa aka yi wa manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Tara ƙasa kuma akan kabari, abin da ya tabbata shine ba a so a tara ƙasa da ya wuce shibiri ɗaya.
Don haka maganan a yi ƙasa a kabari yadda kasan an yi sa doya ko an shuka doya, gaskiya kuskure ne. Kwatankwacin shibiri ɗaya ne sunna ta ce a sa ƙasa akan kabari. Mutane abin da ke damun su sai ce ina za da sauran ƙasan? To ba nan ka same ta ba? Ai a nan muka samu ƙasar, kuma ce me za yi? Ka batta a wurin. In an dora iya shibiri ɗaya, to sauran sai a batta a gefe, don daman ba zai yi ƙasar da ta fito ta koma ba. Don yanzu an sa mutum, an sa ganye a ciki, an sa tsumma a ciki, mai yiwa an sa ice a ciki. To kula ga wannan, dole ƙasar ta saura. Daga mun yadda suna ta ce iya shibiri ɗaya, to mu yi me sauran mu share. Fiyayyen halitta san ta da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya je makabarta, duk kabarin da ya wuce shibiri ɗaya to a rage kasarsa. Haka wannan magana ce babba, mu riƙa yi wa juna nasiha. Ƙasa in an sa akan kabari, daga ya kai shibiri ɗaya a daidaita, sauran sai a ture ta gefe kawai. Wannan shi ka'ida. Wallahu ta'ala a'lam. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah a cikin jerin waɗannan kwanaki da muka ware don gabatar da muhadara akan mawdu'ai kala-kala, muna masu farawa da yin addu'a wa mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala da cewa: Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika. Yau da ikon Allah kusan muna 26 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1430 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Bisa ga yadda muka ambata a sati da ya gabata, maudu'in magana a muhadarar yau shine abin da ya shafi haihuwa da hukunce-hukuncen haihuwa. A cikin sauƙi sai mu ce matsaloli 50 kan haihuwa. Magana ne akan matsaloli guda 50 akan haihuwa. Hikimar zaɓen wannan maudu'i, tambayoyi sukan yi yawa daga 'yan uwa da Allah yake musu baiwa da samun haihuwa na maza ko mata, kan shin suna kaza ya halatta ko bai halatta ba, shin ana kiran sallah ko ba a yi a kunne, shin ana tada iqama ko ba a tayarwa, shin tauna dibino da ake sa a yi a bakin yaro ya inganta ko bai inganta ba, shin suna kaza iya da kyau ko bai da kyau, shin wajen yanka kaza ake yankawa ko kaza. Bil hakika ga duk wanda yake mumarasa, yake mu'amala da mutane, zai san tambayoyi sukan yawaita kan al'amarin da ya shafi haihuwa. Ganin wannan sai na ga abin da ya fi saukin sauwaƙawa gare mu gaba ɗaya shine zan gabatar da muhadaran ta wajen karanta kawai tambayoyi da na san mutane ke yi, sai ne ƙoƙarin amsa wannan tambayoyi bisa ga fatawoyin da malamai suka bayar, Allah ya musu rahama. Idan muka samu daman takaita wannan cikin takaitaccen lokaci, zai iya zama kamar wani makami ga wanda Allah masa baiwa da haihuwa wajen sanin mai ya dace a yi a shari'a kuma mai ne bai dace ba. Akwai ƙarancin takardu da yawa, musamman ƙanana da ɗalibai za su iya karantawa kan abin da ya shafi haihuwa. Kuma ana zaton akwai ƙarancin muhadarar daga 'yan uwa malamanmu, Allah ya musu rahama kuma ya musu baiwa da kyakkyawan ƙarshe, kan abin da ya shafi haihuwa.
Wannan sai ya sa tambayoyin kusan kullum, kusan duk wanda aka yi tambaya sai ya mai aka masa haihuwa sai ya maimaita tambayan nan: shin kaza ya halatta ko bai halatta ba? Shin kaza sunna ne ko kaza bid'a ne? Baya ga wannan kuma akwai hadisai dama da ba su inganta ba yadda malamai suka bayyana, wanda mutane da yawa sukan dogara su wajen yin ababen da shari'a bata amincewa ba, musamman a lokacin haihuwa. Haihuwa ni'ima ce daga cikin jerin gwanon ni'imomi da Allah yake yi subhanahu wata'ala, kamar yadda ya ce: lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur am yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Akwai waɗanda Allah yake musu baiwa da haihuwan 'ya'ya mata zalla a zuriyarsu, akwai wanda Allah yake bashi 'ya'ya maza zalla a zuriyarsa, akwai wanda Allah yake hada masa maza da mata, akwai wanda Allah yake jarraba shi da har yayi rayuwar duniya, ya aure, ya koma zuwa ga Allah bai samu haihuwa ba. Amma dai sai Allah ya ce yana ba da haihuwa ga wanda yake so. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Wanda Allah yake so yakan bashi mata, wanda Allah yake so yakan bashi maza. Ashe haihuwa kyauta ce. Kula ga wannan, tunda kyauta ce, duk kyautar da Allah ya mana ya dace mu yi wa Allah godiya a wurin karɓan wannan kyauta. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ko kuma alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, ko wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Haka haihuwa babu kokonto kyauta ce daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka tambayoyi ne kawai da na san ake yawan maimaitawa, zan kira su guda 50, kuma sai mu ga mai malamai suka faɗa a wajen ba da hamsan amsoshin wannan haihuwa ɗin. Tambaya ta farko kuma matsala ta farko: menene hanyar samun ɗa na ƙwarai? Hanyar samun ɗa na ƙwarai na farko shine addu'a. Ƙur'ani ya karantar da mu bayin Allah na ƙwarai sukan yi addu'a Allah ya musu baiwa da samun ‘ya'ya na ƙwarai, da cewa walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bayan Allah na ƙwarai tun gabanin samun ciki, zuwa an samu cikin, zuwa an goyi cikin, zuwa cikin ya kai wata 4, zuwa cikin ya ƙosa, zuwa an fara tsammanin haihuwa, zuwa an haihun, har zuwa ɗan ya girma, ba sa gajiya da roƙon Allah ya musu baiwa da zuriya tayyiba. Don haka wannan shine na farko. Ƙari akan wannan, ciyar da iyalinka abincin halal yakan ba ta ikon Allah da ikon Allah da samu haihuwan ɗa na halal. Me dalili? Don abincin da ɗa ke ci yana tasiri a jikinsa. Matsala ta biyu, waye dace ya yi ungozoma? Idan mace na da juna ana bukatan a riƙa bibiyan cikin da Allah ya mata baiwa da shi. Waye dace ya riƙa yin ungozoma? Akwai littafi da aka rubuta mai suna Alfiqhul Wadih, juz'i na 2, shafi na 369. Malaman musulunci suka ce ungozoma wanda tafi kowa dacewa ta ita ce mace musulma. A duba wanda ta san tsarin karɓan haihuwa, wato su ne irin midwives waɗanda suka karanta karɓan haihuwa, ake musu tsammanin bayan Allah na ƙwarai ne, su ya dace su riƙa yin ungozoma. Menene hikimar haka? Idan mace na ciwon naƙuda, ana tsammanin ajalinta ne, za su riƙa laƙana mata kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Za su riƙa cewa quli la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ki ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Don Annabi ya ce man kana akhir kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama kalmarsa ta ƙarshe a duniya shine babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to zai shiga aljanna. Amma lokacin da aka samu wanda take karɓan haihuwa ba musulma ba ce, mai yiwa maimakon ta lakkana mata la ilaha illallah, ta bata wata kalmar da in ta faɗa ta yi imani da haka za ta barar da imaninta, bayan ta barar kuma ta koma zuwa ga Allah. Idan haka ya gagara, to sai a duba kuma namiji wanda yake mai biyayya zuwa ga Allah, salihin mutum. A ɓangaren darura babu mata da za ta iya duba ta, babu wanda za ta iya karɓan haihuwa, to a ɓangaren darura namiji musulmi salihi yana iya yi. In mun duba cikin sai fiqhi sunna ya ƙara maimaita wannan magana. In mun duba cikin wannan littafi na Alfiqhul Wadih, juz'i na 2, shafiyan 369, ya ƙara tabbatar da cewa a babin darura namiji zai karɓa. Amma matuƙar al'umma na neman ilimin da ya dace, adadinmu da baiwan arziki da Allah ya wa musulmai da kuma faraga na lokaci da ya ba mu da adadin mata da ya ba mu, bil haƙiƙa ba uzuri ba ne har a yanzu karɓan aihuwa da ba za a yi surgical operation ba ce sai namiji ya karɓa, sai dai idan zuciyar ta mutu.
Kuma ƙarƙashin wanne zama iya da muhimmancin an samu 'yan mata da ke kwatanta bin Allah, suke kwatanta bin shari'ar Allah. In an duba makarantun da ake ganin su ɗan dama-dama, irin school of nursing zuwa ga school na midwifery zuwa ga makamantansu, yana da kyau a riƙa barin mata suna yi. Musamman a yi ƙoƙarin sa ido a ga a makarantun ana kwatanta karantarwa da zama a cikin ajujuwa bisa ga yadda shari'a ta tsara a zauna iya gwargwado. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, Umar bin Khattab radiyallahu anhu khalifa, in mun duba tarihinsa ko arjal da muka karanta, ai yakan sa matarsa tana zuwa karɓan haihuwa. Mun ga matar khalifa ta yi ungozoma ɓangaren ba da gudumawa zuwa ga al'umma. Matsala ta uku, menene matsayin busharar haihuwa? Idan aka haifa wa Muhammadu ko Musa ɗa ko ya, menene matsayin gaggawan yimar bushara? Malamai suka ce gaggawan bushara ga wanda ya samu karuwan haihuwa sunna ne. Shi yasa Qur'ani da kansa idan zai ba da labarin wani ya samu haihuwa, wani an bashi da, Allah yakan kira da wannan, kaga ya ce bushara, kamar yadda ya faɗa wa Annabi Ibrahim da aka bashi da na Annabi Ismail, yake cewa fa basharnahu bi ghulamin halim. Aka ƙara bashi Ishaq, Allah yake cewa nubashiruka bi gulamin alim. Aka ba wa Annabi Zakariya Yahaya, Allah yake cewa ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahaya. Kaga nubashiruka, muna maka bushara. Don haka sunna ce ga duk wanda ya samu karuwa ta haihuwa, gabannin kowa ya bashi labari, ka yi gaggawan isar da labari zuwa gare shi. Mai yiwa kana da namban wayarsa, ka san iyalinsa ta haihu, to buga masa waya, albishirinka, ya ce zuma, to Allah ya sauƙi iyalinka lafiya, an samu mace ko an samu namiji ko abin da ya kama da haka. Yin bushara, gaggawan bushara ga wanda ya samu haihuwa sunna ne. Shi yasa lokacin da iyalin Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ta ƙarfi haihuwar baiwar Allah da ta haihu, da ta fito sai ta ce ya Umar, ya Umar, bashir sahibaka bi gulamin. Ya kai Umar, yi wa wannan sahibin naka da iyalinsa ta haihu yanzu da cewa an samu ɗa namiji. Su da bushara sunna ne. Kuma kullum ana so duk abin da zai faranta wa musulmi rai, ana so musulmi ya riƙa gaggawan isar da saƙon zuwa gare shi. Duk abin da zai bakanta wa musulmi rai, to ana so in bai zama dole ba kada ka gaya masa, sai dai abin da labudda sai ya ji shi. Amma bushara wannan addini ne. Idan ku aka riga ka yi masa bushara, to za ka iya congratulating ɗinsa. Wannan shine matsala ta huɗu. Wace addu'a ake yi wa mahaifin da ya samu karuwa? To a nan shine congratulation. Idan baka samu dama na kamar bushara ba, to kuma ba za ka rasa lada da ikon Allah na taya shi murna ba. Wannan matsala ta huɗu kenan. Ka same shi, wane, mun ji an samu karuwa, to Allah ya albarkace shi, Allah ya sa ɗa ne mai nagarta, Allah ya albarkace ta, Allah ya sa ya ce mai nagarta, Allah ya sa musulmi ne na ƙwarai, ko Allah ya sa musulma ne na ƙwarai. Alhassan bin Abi Alhassan Albasri rahmatullahi alai ya ce magabata ga abun addu'ar da suke in aka samu karuwa ta haihuwa, kana gamuwa da wanda aka yi haihuwa sai ka ce barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal wahiba wa balagha ashuddahu wa ruzqta birrahu. Allah ya maka albarka, Allah ya albarka cikin abin da ya baka na haihuwa, Allah ya baka ikon godewa wanda ya maka baiwa da haihuwan Allah kenan. Allah ya sa ɗan ya kai ƙarfinsa, kuma duk arzikin da ake nema a haihuwa to Allah ya baka, namiji ne ko mace duk ya shiga, don almauhub abin da aka baka zai ɗauki namiji, zai ɗauki mace. Shi da kai addu'ar shi ma sai ya rama maka, dan Bahaushe ya ce a rama wa kura aniyarta, to a nan a rama wa mai addu'a aniyarsa. Sai ya baka amsa da cewa barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khaira wa razaqakallahu mithla wa ajzala thawabaka. Allah ya maka albarka, Allah ya sanya albarka a kanka, Allah ya azurta ka da kwatankwacinsa, Allah ya yawaita ladanka. Sai kai kuma ka bashi wannan amsa. Wannan sunna ne in ji malamai, Allah ya musu rahama. Matsala ta biyar, menene at-tahnik? Menene at-tahnik? Matsalan at-tahnik, Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya ba da definition ma'anan kalmar at-tahnik a Fathul Bari juz'i na 9 hadisi shafi 588. Haka kuma idan muka duba Sahihu Kalimit Tayyib na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi shafi 162. Muka duba kuma hadithin Asma, riwaya na Imam Bukhari rahimahullah, hadithi na 5469. A cikin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana at-tahnik a hadisin. Waɗancan takardu kuma malamai sun yi sharha akai. Ma'anan at-tahnik shine ana haihuwan yaro daga ya faɗo ƙasa, ana wanke shi da gaggawa ko a cire ƙazantar da ke jikinsa, to sai a tauna dibino.
In an tauna dibino, ruwan yawun da ya taru, sai a buɗe bakin yaron, sai a zuba ruwan dibinon a cikin bakinsa. Bayan an zuba, sai a taɓa ainihin kamar tukar dibinon daga bakin mai attanik, sai shafe kan leɓen bakin yaron na sama da shi haka, daga farkon leɓen har nan sai shafe, sai ya zuba ruwan a baki. In ma tukan dibinon ta shiga, babu damuwa. Leɓen sama kuma ana so a shafe shi da ikon Allah da me? Da wannan tuka da kuma sauran ruwa na dibino din. Wannan shine ma'anan attahanik. Matsala ta shida: shin ana addu'ar samun albarka ko ba a yi idan aka haihu? Bayan wancan taya murna, ana addu'a ko ba a yi? Wannan matsala din malamai suka ce na'am, ana addu'an Allah ya albarka bayan kuma an taya murnan haihuwa. Hadisi ya inganta, Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadithi na 4876. Imam Bukhari rahimahullah ka hadithi na 222. Imam Muslim, Allah ya ji kansa, ya ka a juz'i na 14 hadithi na 123 cewa ya halatta bayan waccar addu'a a yi wa yaro addu'an alkhairi. Misali, an miƙo maka shi, ka riƙe shi a hannunka, bayan ka masa tahaniki ko kuma ka karɓe shi ka gani, aƙalla ka tofa wasu addu'o'i da suka inganta daga bakin fiyayyen halitta zuwa ga wannan yaro. Misali, Annabi yakan yi wa Alhassan wal Husain radiyallahu anhuma addu'a da cewa: "U'idukuma bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma." Ina nema muku tsaron Allah daga shaidani da yake mai cutarwa da kuma daga dukkan ido wanda yake mai dafi, kamar a ce ainul haq, wanda mun yi magana akai kwanakin baya. To wannan addu'a ta tabbata a sunna. Idan kai wa yaro wannan attahanik, wato tauna dibino da sawa a bakinsa, ko kai aka ba wa jinjiri ka riƙe ka duba lafiyarsa, kana son barka, sai ka tofa masa wannan addu'a. Malamai suka ce wannan ya tabbata a sunna. Matsala ta bakwai: shin attahanik ya keɓanta ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai keɓanta gare shi kadai ba? A fahimtar Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai, a cikin ta'aliki da yawa sharha na Fathul Bari, juz'i na farko, shafin 327, a fahimtar sayin attahanik, tauna dibino da sawa a bakin yaro, khususiyya ne na Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi kadai. Wannan fahimtarsa kenan. Mafhum? Tayyib. Ya dogara da misalai da dama. Annabi yayi at-tahnik, yayi wa ɗan Abdullahi, yayi wa ɗan Abu Musa al-Ash'ari, yayi wa ɗan Asma Abdullahi ibn Az-Zubair da aka haife shi. An samu yara wajen guda huɗu zuwa shida da fiyayyen halitta ya musu. Misali, haihuwan Asma, ta aihu ne a garin Madina bayan an yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Haihuwan da aka ba wa sahabbai labari aka ce ta aihu, saboda farin ciki da daɗin labarin, dukkaninsu da sauti ne suka yi kabbara Allah.